Is that what you call dumsor, dumsor?
That is the only Ghanaian.
That's the only Ghanaian word I know.
But we moved from dumsor, my brother. We moved from dumsor. We are at the situation called Dumsiesie.
If you look at where we came from for the past 8 years now, Ghana duka ba mu tama mu koma bayan mu hakan gaba. Ya bari frustration ya zo cikin gari, because if you look at the hardship, yau kowa na batun kudi, batun kudi. Yanzu hakan ga light kuma ya zo, ba mu samu light, kuma light ga shi ke bari aiki ke tafiya. Kana yasa ya bari yanzu haka mutane ka biya kan ga, ka biya kan ga, we don't even know our left or right, because mun sha gani yadda aka yi argument kan dumsor ga, wani wani na solve, wanga wani na solve. Yanzu haka solution aka yi da dumsor ya aka komo back to dumsor kuma. Where is that solution? Where is that solution? Because yau in ka yi ko da mathematics ka yi ka samu ka find answer, kai wani abu haka ka find answer, yadda ka yi ka find, next time ka je ka meet wannan question, wannan the same process na za ka duki ka solve wannan question, formula na no. Kuma gashi yau haka we are back to where we are 8 years ago, and now we don't even know how to solve our own problems.
Gaskiya ne, lightin da ke zuwa off, lightin da ke zuwa off, gaskiya yana damun mutane sosai, saboda yau wannan light off ya bar business mutane ya collapse. Bayan wannan kuma mutum ka fito aiki ka zo gida an ba da light off, kaga akwai damuwa. Ga zafi, ga ranar nan da ke buga, ga zafi, ga yara kusa kusa, aka kama mutane da yawa, yara da manya duka. Sai sa banda wannan kuma ka ce za ka zo ka save kanka waje ka samu iska ka kwanta, ga sauro kuma ya zo, shi bar ciwo kuma ya yi yawa. Sai sa gaskiya government da ya kamata hankalin shi ya zo wurin, domin yau bai ke a ce wai Ghana yau muna cikin on, on, on off ba. Ya kamata muna cikin jin daɗi, ko ba ka gane ba? Domin gashi nan light na damun mu, wani ma na nan batun pure water ga malam suna sayar, suna samun kobo ko suna rufe asirinsu, ga ko store, ga business dai dewa yau ya collapse. Sai sa da muna rokan government ya bar hankalin shi ya zo kan light.
Gaskiya lamarin wuta, abin da ake ciki yanzu muna jin jiki, amma alhamdulillah mu dai nan cikin zango inda muke jin labarai namu da sauki, amma mu ma namun nan dai muna jin jiki gaskiya. In ba mu so shi haka ba, mun fi son kullum mu ta samu, muna business mu da shi, muna samu abinci muna kai gida. Domin yanzu ka fito da safen nan ma da muka fito ba wuta, mun zauna ta daga baya muka samu wuta, amma alhamdulillah gashi mun samu nan na yi kadan kadan. Mun fi son shi haka. Ya samu kiran mu ga minista, mun san suna jin mu, kuma ba su jin mu, masu ji su gaya musu su yi hankuri su taimake mu a gyara muna wuta a kasan nan. Wuta shine komai, ba wuta za mu ji jiki gaskiya. Haka mu je gida ba wuta, mu zo nan ba wuta, mu je gida ba wuta, wahalar na yawa. Da wutan nan muke samun abinci. Yasa in suna yi musu muna haka, ranar vote kai ba za mu fito ba, sai mu saura mu kwana. Mun san ba su son jin wannan magana, amma da wannan magana za mu threaten su. Yasa a duba a gyara. Mun gode.
In ji su wai ba dumsor ba ne.
A gaskiya dumsor ne. Mu dai in dumsor shine a kunna a kashe. Ko dai me ake nufi da dumsor? Mu ba mu siyasa, amma muna faɗin gaskiya. Dumsor ne. Ana kashewa a kunna, an yi dumsor kenan. Ko dai ya ake ce menene dumsor?
Shi ne.
To, a kashe a kunna. Ko dai mun shi da Hausa, to a kashe a kunna. Shi ake muna, to ana kashewa ne a kunna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Shakib Hussein. Ko da yake yanzu matsalan da muke fama da shi ne ana ɗauke wuta. To ana ɗaukewa time to time dai ana kawo, amma mu nan musamman ma cikin zango nan wurin nan, da ɗauke wutan da ake mana shi Muka compare da irin yadda muke jin labarai wurare da dama, nan kusan zan ce akwai dan sauki, saboda nan in aka dauke wuta wani 2 hours zuwa 1 hour 30 minutes an dawo mana da wuta. Amma wani wuraren muna mun ji cewa ana kwana kusan kwana 2, kwana 3 ba a samu wuta ba. Amma dai nan cikin zango dai zai wuya. Cikin azumi dai na iya recall an dan samu matsala, kamar an kwana da rashin wuta kamar 2 or 3 days haka nan. To amma banda wannan dai, most of the time dai in aka kawo wani 1 hour 30 minutes dai wutan ya dawo. Insha Allah dai bayanin da zan yi ce zan yi kenan.
In ka duba tarihin da muka sani na Dumsor, Kai ka kwatanta wannan yanayi da Dumsor din da muka samu lokacin tsohon shugaban kasa John Mahama.
Na'am. To, kusan dai gaskiya na iya ce wannan lokacin nan dai ni bana nan Ghana. Na zo lokacin da aka ce Dumson dai ya kusan yankewa, shi yasa I can't really say about it. Amma dai ni dai wanda na gani a yanzu dai, to I can't really tell, saboda ka san sha'anin yanda abubuwa yake tafiya. Ba zan iya ce dai ko wancan ya fi wannan ko wannan ya fi wancan ba, I can't really tell.
Shin idan an kashe light, ya yake affect aikin ku?
A mu teloli ne, ka san cewa kuma musamman nan ba mu da generator gaskiya. Da an kashe, da an dauke wuta, mu aikin mu ma ya tsaya kenan, sai an dawo da wutan tukuna za a ce mu ma aikin mu ya soma. Yasa mu da an dauke wuta kusan an dauke mana abinci kenan. Ya.
Ina kira da za ka yi ga gwamnati?
Eh, kiran da za mu yi ne shine a yi kokari a gyara mana wutan nan in time, saboda gaskiya jama'a ana kuka sosai game da dauke wuta. Mu dai namu nan dai da dan sauki, amma yanda muke jin kasa gabaki ɗaya ko ina ana wannan kukan, shi yasa ya kamata gwamnati ya kokari ya duba ya gyara. Kiran da za mu yi kenan.
Mun gode kwarai.
Ni ma na gode.
Ni ne naku, kamar yadda kuka sani, Luda. Gaskiya wurin aiki nake ga. Kuma in ka shigo zongo dai, kamar yadda aka sani, Luda Luda ba ake kira. In ka kira na an zo. To, yana mini kamar mutane mu baina suka shigo tambaya na batun yadda wuta ke kashewa da ko me zo da mu muka sani popularly as Dumsor. Yana mini kamar Dumsor na gaskiya, to ni dai, as compared to previous one da na sani, kamar wangan na na bisa kadan ya fi previous one ne. Because previous one na gaskiya shi yana kashewa kwan da ya affect mu sosai. Yasa ya bari wannan time na ma shi yana use generator kamar biyu as it stands. Yasa as compared to yanzu dai na yance kamar nan yanzu nan yana kasa kadan as compared to 2016 one. Yasa ni da kaina da nake sayan ga ya affect business na sosai. Yanzu an ga mutane na ce Dumsor kamar ba Dumsor ba. Wallahi Dumsor ne. Amma in ka doki ka compare na wancan makon nan, yana min ka wanga na kasa kadan. Amma moreover, yanda yake zo yana damu aikin mu. Misali mu aikin mu gan ba light, baka ka survive. Yasa yanda yake faruwa ana kashewa ana kunnawa, wallahi ya affect the business mu kadan. Yasa ni dai as Luda dai da nake aikin ga, aikin ga na yi shi 14 years ke ga. Ina plead da government da ke kai. Inda akwai wani abu da ya yi kuma, ya so light ya saya kadan ya ba mu da mini dadi.
To, gaskiya wutan ga da ake kashe wanda yana affect mu. Don kin iya ki kulle kofan ki, ki je aiki, kamin ki zo firijin ki, an kunna an kashe, firiji ya bata. Mu masu sai da ruwa, in aka kashe haka ruwan bai yi, bai sanyi. Shi yasa gaskiya yana damu mu. Amma da ma sun ba mu wani lokaci, kamar lokaci kaza, anguwa kaza an kashe. Ka san kamar yadda yau dai an kashe anguwa na, don shi zan fita na kakkashe kaya na. Ba gaya muna komi, gaba daya sha kashe. Ana kashewa, ana kunnawa, ana kashewa, ana kunna, ana bata muna kaya. Domin kuma yadda muke ci kenan, shi yasa da a yi wani abu a bamu.
Shiri na addini masu matukan muhimmanci. A haka ɗin muka yi, muka kawo muku bauta na hidima na addini, kuma kun ji daɗin hakan. To, mun dawo, shirinmu na Ma'auni kuma ya dawo kowane mako daidai ranar Laraba wato ƙarfe 8 da yamma muke kawo muku wannan shiri. Sa'an nan ranar Juma'a ƙarfe 8 da yamma. Mun san nan dai kasan Ghana mun shiga kakar siyasa, inda ake yin siyasa ƙwarai da gaske, inda jam'iyyar siyasa aikinsu ya tashi. Mu kuma masu tattaunawa dangane da wato batutuwa na siyasa, mu kuma aikinmu ya tashi. To, da haka muke yi akan wannan shiri, muna tattauna ne akan zatuttuka na siyasa, sha'anin gwamnati da tattali kuma na arzikin kasa. Yau akwai batu dewa akan namu tebur. Ɗaya daga ciki shine wani ƙungiya da suka fito suka kawo ma 'yan jam'iyyar NPP gargaɗi cewa kaman waɗanda suka taso suna nan suna kuwa, suna kai ƙara ga Dr. Mahamudu Bawumia, wai don a tilasa mai, a sa mai wani matsin lamba ya zabi su waɗanda suke son su su zo su zama mai mataimaka a cikin waton yunkurinsa na neman mutanen Ghana a jefa mai kuri'a ya zama shugaban kasa a ƙasar Ghana. Suka ce a sa hankali. Mun shiga cikin wannan labari, insha Allah mu gano wani irin ƙungiya ne suka kawo wannan gargaɗi. Mun san akwai jama'a da dama da ake ambatan sunansu cewa kaman Dr. Mahamudu Bawumia ya zaɓe su a matsayin mataimakan shi, wasunsu mata, wasunsu ma maza, wasunsu ma wasu 'yan addini ne, wasu wato manyan addinin Krista. Mun shiga cikin wannan labari. Talking about running mate, yau John Dramani Mahama and the National Democratic Congress, the NDC, yau suke unveil ita mataimakiya tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama gabanin zaɓe da za a yi 2024. Wannan taro ana yin sa ne a UPSA, University of Professional Studies da ke nan birnin Ankara kusa da Legon. Wurin jama'an NDC suka tattaru inda za a unveiling ta, bi ma'ana za a bayyanar da ita, tunda tsohon shugaban kasa ya ambaci sunanta a matsayin wanda za ta taimaka mishi zaɓe da za a yi 2024, ita ce wanda za ta taimaka mai. Wannan ya kasance karo na biyu kenan da John Dramani Mahama ya zabi ita Jane Naana Opoku Agyemang a taron da ake yi, wanda nake da imani cewa har wa yau ana nan ana yin sa a UPSA. Ita da kanta ta samu dama ta yi magana, inda ta kai ma Dr. Mahamudu Bawumia da jam'iyyar siyasa na NPP wasu hari da nina da imani cewa kamar nan gaba za mu ji Bawumia da 'yan jam'iyyar NPP su kuma sun fito sun zo sun tofa albarkacin bakinsu. Abu ɗaya da ya firgitar da mutane shine 'yar jarida da muka santa, tsohuwar 'yar jarida da take aiki sister station Citi TV ko Citi FM dan ce, ita ce wato MC a wannan program ɗin na NDC. Mun san kwanakin bayan ga ta nuna nata matsayi idan ya zo siyasa nan ƙasar Ghana, ta ban al'umman Ghana baki da aka san ita jam'iyya na NDC a wurin ta koma da siyasanta. Mun san 'yar jarida ne, ba santa da siyasa ba, but she's declared her support for the opposition National Democratic Congress. Of course, one story da ya zo yau mai muhimmanci shine kara da Abronye DC, NDC, NPP chairman, I think for one of the Bono regions, ya tahi da shi Kotun koli nan kasar Ghana, wanda yake ke kai kara ga kotu su duba shi albashi da gidan majalisa suka amince kai a ta ba wato mata na farko na ƙasa, wato first ladies na ƙasa, first and second ladies na ƙasa. Yanzu ne da muke magana mun san first and second ladies, ita matan Dr. Mahamudu Bawumia, Samira Bawumia, ita ne second lady. Tukunnan kuma matan Nana Addo Dankwa Akufo Addo da muka santa, mace ne mai hidima sosai, ita kuma ne first lady wurin nan. Yau wannan doka da ya fito a Supreme Court, wannan hukunci da ya fito a Supreme Court shine Supreme Court ta amince da reliefs daidai hudu cikin hudu, ta amince da uku da shi Abronye DC ya tafi da shi neman Supreme Court ta hana gidan majalisa nan gaba su ma zamna su ce wai mu mun amince kan wani doka akan albashi, kuɗi da ake biyan wato first lady da second lady, inda kotu wato hukuncinta da ta yanka ko kuwa ta yanke ya yi daidai da shi Abronye DC abin da ya tahi da shi kotu, inda kotu ta ce a tun daga yau wannan kudi da ake basu bai dace da dokokin kasar Ghana ba, sabida an ajiye su a karkashin shi wato public office holders under Article 71 din na Constitution kasar Ghana, inda kotu ta ce wannan doka bai nuna cewa kamar first lady da second lady sun cancanci a ba su wannan kuɗi da ake ba su a matsayin kuɗin biyan aiki, domin su ba su yi ma kasa aiki. Kasancewansu matan shugabannin ƙasa ne, su ba sa yi ma kasa aiki. Sabida haka kuskure ne kuma taka doka ne a ce an doki kudin ƙasa ana biyan su aiki a matsayinsu as public office holders. So zancen kenan, mun shiga ciki ya so mu gani shi Abronye DC bayan da kotu ta yanke wannan hukunci mai muhimmanci. Kwanakin bayan mun ji wannan fira ya tashi, mutum da dama suka nuna bacin ransu cewa kamar bai kamaci a ce first lady da second lady suna nan a kan tunanin ƙasar nan idan ya zo wurin biyan ma'aikata kudin aiki ba. Sabida haka abu ne da ya kamaci a duba. Mun ce shi gwamnati shi ke fawa ko, amma ya kalli abin ya ce a ba haka da a yi ba, din da dai akwai cin amana wurin cin amanan mutanen Ghana. Shi kuma a kasancewan shi ɗan Ghana da yake son adalci, ya tafi da wannan magana kotu. Kotun koli na ƙasa ta zamna ta duba maganan, ta ce lokaci ya kai wannan mataki da gidan majalisa ta ɗauki, a'a, ko me ta saya kai ma ta ɗauki wannan mataki, lokaci ya kai a yi wasi da shi, lokaci ya kai a bar yin amfani da shi, sabida su mata na shugabannin ƙasa ba su cancanci a ce ana ba su waɗannan kudaɗe ba. Shi yasa zatuttukan nan kenan da yau za mu tattauna a kai. Ina kake kallo na? Shin kana da fitila? Eh? Are your lights on or they are off? Earlier, before I even came on, kamun dai in fara, mun kalli wani vox pop da muka tafi, muka je muka yi tsakaninmu da al'umman Ghana, inda mutane da yawa ke nuna bacin ransu da wannan yanayi na kashe a kunna, kashe a kunna. Wai don kamu ce dumso ne, to mu mun ce kashe a kunna, na kashe a kunna, kashe a kunna da muke ciki. Shin yanayin nan na kashe a kunnan ya yake, ya kake huskantan shi? Ya kake huskantan shi? Wani irin matsala ya kawo maka? Idan kuma da ka alakanta shi da dumso, wannan dai muna da dama mu ce dumso ne, da dumso da ya faru lokacin tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama, ka ce wannan mun ya mu ce dumso ne, don dai kashe a kunnan ana yi, au ka samu kashe a kunnan, ko kuwa ka zamna baka da fitila, kana da fitila amma baka da fitila, wai don ka samu low current.
Yanzu dai mun san an amince cewa kamar rashin kudi ne. Eh, rashin kudi. Kamar yadda jiya aka ce muna a'a, as for installed capacity muna da shi, amma rashin kudi shi ya bar ana nan ana ta kashe muna fitila. To yau kuma mun gano kamar din da dai an ce ba installed capacity ba ne, amma ana nan ana kashe muna fitila. Sai muka ji ECG so suka ce muna, oh, local fault ne, generation ke samun generators ko aha, transformers ke samun problems, shi yake ban muna samun light off. But then how can this situation has, I mean, look like a national situation? That is the question. Wherever you are doing the listening, you can send in your contributions on 0553 683 010. This program is also live on Facebook and YouTube. You can as well send in your contributions through our comment section na Facebook. Ka kuma like, ka share, ka bamu, insha Allah. Wannan mun yi shi ne sabida al'umman musulmai a nan kasar Ghana babu wani shiri da ake yi cikin yaren Hausa kamar haka. Zana ɗan zagayo, idan na dawo mu ci gaba da kawo muku shirin Ma'auni akan Baina TV.
Ebinom ɛsɛ politics is dirty. Nti wo deɛ, sɛ ɛba politics a, ka nea nipa ne pɛ sɛ ɔmo te. Ɛnso yɛn NDC deɛ, yɛnte saa. Nea ebetumi ayɛ ɛne ɛka. Yɛnhyɛ bɔ sɛ nipa ɛnto ma yɛn abere a yɛnim sɛ yɛntumi nyɛ. Bɔhyɛ a ɔmo hyɛ 2016, yɛsɛ NDC yɛ incompetent administration na yɛnim amambuo, nti yɛnkɔtena nkyɛn na ɔmo mmra. Saa mmerɛ no meka kyerɛ ɔmo sɛ mote nkyɛn nti moka sɛ adwuma no ɛda fam na mo ankasa mobɛyɛ a mobɛhu sɛ nea ɛsi teɛ. Ɛnɛ deɛ yɛnhu yɛ nea ɔmo ayɛ a ɛna ɔmo ayɛ. Aka bosom 10 ne ato aba, hwee hwee ɛmbɛka ho. Nea ɔmo ayɛ ara ni. Nti sɛ wowɔ hɔ na wodwen sɛ ɔmo bɛyɛ biribi a ɛkyɛn saa a, asan ɔmo ntumi nyɛ hwee biom.
Before His Excellency got into office, we faced a situation where we literally had 3 days off, one day or half day on electricity.
Is that what you call dumsor dumsor?
That is the only Ghanaian But we moved from Dumsor, my brother.
That's the only Ghanaian word I know.
We moved from Dumsor. We are at the situation called Dumsiesie.
If you look at where we came from.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence. Islamic leaders.
Sannu da dawowa a kan shirinmu na Ma'auni. Kamar yadda na faɗa, za ka yi ka bi mu a kan shafukanmu na sada zumunta. Muna kan Facebook, muna kan YouTube, muna kan X wanda da ake kira Twitter. Haka ne za ka same mu kan Instagram. Za ka yi hakan kuma ne yayin da kake yaɗawa, wato kana sharing, ka share ka ba mu a yasa al'umma da dama a gan cewa kamar shirinku da kuka fi so a kan wannan allin talabishin ya dawo. Inda muke kuma kira gare ku, ku tura mana sakonku 0553 683 010, 0553 683 010. Ina da ganin cewa kamar lokaci ya kai mu shiga cikin batutuwan da muke da su a yau. First of all, we will start with the Dr. Bawumia story, inda wata kungiya mai suna Patriotic Movement for Bawumia ta yi Allah wadai da yunkurin da wasu yayan jam'iyyar NPP ke yi, mummunan yunkuri wanda suka kwatanta shi a yunkuri da zai kawo rarraba a cikin jam'iyyar NPP, zai kawo musu damuwa, damuwa ta musamman, damuwa da zai ragwaje fatin, zai bar nan gaba yunkurin jam'iyyar da suke yi na neman su karya takwas, wato su break eight, ba za su iya su yi hakan ba.
A cewar ƙungiyar, amfani da kafafen yada labarai da wasu masu sanin gari ke yi, idan suka tashi sha a ji a zamna kan television, sha a ji a zamna kan social media, ana wasu zatuttuka, a'a, wan bai cancaci a ce shine mataimakin Bawumia ba, wan bai cancaci a ce shine mataimakin Bawumia ba. Wai waɗannan abubuwa duka da suke yi rarraba yake kawowa, rarraba yake kawowa fa. Wai domin Bawumiyan nan an gefa mai kuriya ne matsayin shi na wanda zai riƙa ma jam'iyyar NPP nata tuta gabanin zabe da za a yi 2024. Wai sabida haka a bar Bawumia shi da kanshi ya duba wanda shi hankalin shi ya bashi, yake ganin wanga shi zai taimaka mini in ya in break 8 na. Wai a bar shi ya yi abin shi. Amma yanda ake yi, kamar ana son a buga sunan wani, ba kamar ba son a buga, amma kowane kalmomi da ake yi na nuna cewa da wani ake son a refer to. Wai a bar yin wannan domin dai kawo musu rarrabuwa ne, matukar rarrabuwa wanda zai ragwaje fatin, ya bar yunkurin fatin na neman su break 8 ya musu wuya. Shi mai jagoran wannan ƙungiya mai suna Eshan shi ya yi magana. Let's listen to what he said.
Capable of helping him, we should allow him to select someone he has tested and found capable of helping him lead the New Patriotic Party to break the eight. And somebody who can help him to develop our beloved country, Ghana. Selecting a running mate is a prerogative of the flag bearer, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia. And for these reasons, under no circumstances, those people must be forced and bring somebody to Dr. Mahamudu Bawumia as a running mate.
Shi Eshon kenan, wanda ke jagoranta, shine the convener for this group, sunan shi James Aggrey Fifi Eshon. Magana da ya yi, kun ji maganan da ya ko. Sai kungiyan kuma ta shawarci Dr. Mahamudu Bawumia cewa ya zabi wanda zai taimaka mai. Mu saurare shi.
Listen to the discussions on radio for a certain people and organized groups in the party trying to force a candidate on the flag bearer, Dr. Mahamudu Bawumia. Those people are signing petitions and press release to make sure that flag bearer bow to their pressure to elect flag bearer into their favor. That is the
Well, essentially, that's what he's saying. We heard the first one and the second one. In that his points are very clear. They are very clear. Yeah. Ku bar damun shi kawai ya choose wanda yake so. So we know the names, don't we? We know them. So people are mentioning someone like Dr. Matthew Opoku Prempeh. Ban fiya ba. Opoku Prempeh shi muke kallo akan the current energy minister. The one you have to blame for Dumsor, Matthew Opoku Prempeh. Hoton shi muke kallo akan television nan. And of course, Osei Kyei-Mensah Bonsu, who recently announced his retirement from parliament, is not going to contest for Suame in the next elections. So he's also in line. Of course, shine the former deputy majority leader in parliament. He's no longer the majority leader. Joseph Osei Owusu, who has also served for a very long time in parliament and has now announced his decision not to contest again. Shi kuma yana cikin waɗanda ake bubbuga sunansu cewa kaman waɗanda Bawumia zai selecting. So of course, all of these guys are from the Ashanti region. We all know the party has taken a decision to choose a running mate from the Ashanti region. Professor Opoku Onyinah, wannan shine the chairman, the former chairman of the Church of Pentecost. Church of Pentecost, former chairman su kenan, Shi mun san shi, Professor Opoku Onyinah. And then, of course, Frema Opare Osei, Frema Osei Opare, chief of staff, the current chief of staff, ita kuma tana cikin ɗaya daga cikin waɗanda ake bubuga sunan su sha ana bibi da shi gefe, ba su a buga sunan nan muji, amma mun san su. Tukunan finally, Ursula Owusu, Ursula Owusu Akuffo, Ursula Owusu Akuffo, the Dansoman King Kong. She's also one of the people they are mentioning. But Ursula, is she from the Ashanti region? Whatever it is, that is it. That it is regarding Dr. Mahmoud, the pressure on Dr. Mahamudu Bawumia by the people in the party, NPP. Now, talking about running mate, today at UPS, NDC sun unveil Jane Nana Opoku Agyemang, professor. Mun san cewa kamar John Dramani Mahama gave her a call. Let's watch that video where John Mahama was giving a call. Where John Mahama was giving a call.
Yeah, hello.
Where John
Oh, thank you. Thank you so much for the opportunity. Thank you so much. We'll talk later. Thank you. Yeah, hello. Oh, thank you. Thank you so much for the opportunity. Thank you so much. We'll talk later. Thank you.
Well, so bayan wannan, mun san jam'iyyar NDC sun fito suka zo suka sanar da cewa kamar John Dramani Mahama has settled on Professor to be his running mate. Now, today, the party has officially unveiled this beautiful woman to once again wabɔ bra o, wabɔ bra papapapapa bi na meka kyerɛ wo, wabɔ bra. Politics na ɛnyɛ wɔ Ghana ha, wonya de ho kɔ gyi mu a ne yɛdidi w'atɛm. Maame wabɔ bra. Today this woman was revealed at UPSA a madadin ko kuwa a madadin yɛ the running mate wanda za ta taimaka ma John Dramani Mahama a cikin fama da yake yi na neman a gefa mai kuri'a ya dawo a kan babban kujera na mulkin ƙasar Ghana. Well, after the unveiling, John Dramani Mahama ya deliver one speech. We will come back, we will come to that. But then we are looking at Jane Nana Opoku Agyemang. Wani ya ce matan ga me take da shi? She's achieved a lot in her life. She's achieved a lot. Slogan ita kenan, "Yes she can." We are looking at a national impact. Ababa da aka duba ake nan ana sai kai. Domin mun san even within the NDC party akwai mutum da dama da suke cewa matan ga tana da sanyi too much, ba ta yi yadda Bawumia yake yi ne taimaka ma Akufo-Addo, ya kamaci no a ajiye ta gefe, an je da ita takara, da aka je da ita takara ba yi nasara ba, ya kamaci a ajiye ta gefe a nemi wani daban. John Dramani Mahama ya ce ba wannan nike duba ba, ba wannan nike duba ba. This is the first female vice chancellor in Ghana. We are talking about the first female vice chancellor in Ghana. We are talking about the former minister of education. We are talking about a holder of the Order of the Volta Award, Academic distinction. Order of the Volta yana cikin lamban yabo ɗaya mai muhimmanci mai girma da nan ƙasar Ghana idan ka taka rawar gani a matsayinka as dan ƙasa ake baka. Wato wannan mata ta samu wannan lambar yabo. Ta samu wannan lambar yabo, Order of the Volta. Ji John Mahama, wai that is what I am looking at. More so, academic distinction. Wurin ya zo wurin neman ilimi da koyon abu. Wai wannan lamban yabo ta, wai who else do you want to be your running mate? Now, John Mahama also looked at, I mean, The other roles that she has played in terms of her being a female and, of course, in a society where it is very difficult for females to strive, but she's been able to get to that level. Abubuwan da John Dramani Mahama ya duba kenan. And of course the global impact da ta yi, ababa da ta yi ba nan ƙasar Ghana ba, ababa da ta yi ma ya shafi duk duniya baki ɗaya. So then let's hear from John Mahama himself, his verdict on Nana Opoku Agyemang and the reason, dalili da ya sa ya ɗauki wannan matsayi ko kuwa ya bata wannan dama, dalili da ya sa ta zo ta hadu da shi ta taimaka mai a cikin faman shi na neman a gefa mai kuri'a ya dawo kan kujerar mulki a nan ƙasar Ghana.
Thank you. As my second in command, she will break the glass ceiling that has held our women down. And she will generate a new hope in our daughters that the sky is the limit. And that they can also aspire to occupy the highest offices of the land. To build the Ghana we want together, then Jane Nana Opoku-Agyemang is truly the vice president Ghana is looking for. She will be a perfect complement in many ways, serving with dignity, courage, integrity, and grace. And under a Mahama Nana Jane administration, the government will work harmoniously with a seamless bridge between the office of the president and the office of the vice president. At the end of our tenure, our 4-year tenure, the story that will be recorded will be our story. It will be a collective legacy built by the best human resources of our country, male and female.
John Dramani Mahama. That is maganganu da yake nan yau. This thing happened a while ago at UPSA a nan birnin Ankara, inda NDC suka yi babban taro na unveil ita Jane Nana Opoku Agyemang a matsayin mataimakiya na John Dramani Mahama. Well, she also had the opportunity to say some few things. Of course, ta daddaka NPP kadan wurin. Well, ina sama it's too early now for us to show you because kamun in shigo ma studio, she still tana nan tana address taro da ake yi. So nan gaba insha Allah, ina sama zuwa gobe akan shirinmu na Tsarin Safiya mun bar al'umma su san speech ɗin da ta bayar da magana, ainihin magana da ta yi. But one of the things da ta ce ne NPP na struggle to fit the running mate, domin su NDC, by the virtue of the fact that they've selected her as the running mate, sun raise bar nan so high, the NPP cannot figure out who in their party can, I mean, live up to the standards the NDC suka set. Well, mun samu wasu messages dai da suka shigo. Wan sunan shi wai Tanko Kamil, wai "My favorite show is back. Barka Malam Fari." Barka kade. Da ku ake yi, in ba ku ciki wannan show ba shi nan. Wai the Dumsor situation is killing everyone and I think it is going to affect the NPP in the elections. Definitely, if it continues this way, it is going to affect the ruling NPP. Wai one wai sunan shi Jalalu Dean, wai were you in Ghana at all? This is nowhere near the Dumsor we experienced during John Mahama's time. Maganan da wasu ke gayawa kenan, Wai wannan dumsor da muke ciki ba irin dumsor da muka fuskanci lokacin John Dramani Mahama kenan ba. What do you think? Kai da kake kallo na a gida, za ka yi ka turo mana naka sako a kan 0553 683 010. Idan ya shigo, zana karanta maka duk inda kake. Wannan wai sunan shi Captain Smart. Captain Smart ko? Ba dai na oniyan nan ba ko? Wai this is dumsor, no two ways about it. Wai wannan dumsor ne, babu shakka, in ji Captain Smart kenan. Wai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya fito wurin Agro daga Aboabo Extension, Kumasi kenan. Mutanen Kumasi, muna gaida ku daidai wannan lokaci. Wai Baina TV, may Allah Almighty bless you. Ghanaians are fed up with Johns and we don't have Dumsor in Ghana. NPP still maintain. My regards to Honorable Matthew Opoku Prempeh and our MMDCEs. Kai kuma naka kenan ko? Ghanaians are fed up with Johns. I hope the NPP doesn't bring any John in future. Well, Agro kenan daga Aboabo Extension, Kumasi. I will encourage you to also send in your messages through our WhatsApp number 0553 683 010. You can also do so on Facebook, on our Facebook page where this show is streaming live, and of course on our YouTube channel. Har wa yau kuna kallon Ma'auni. Dandan zagayo, idan na dawo, wakilan jam'iyyar siyasa sun shigo inda za mu so mu tattauna akan zatuttuka da muka tattaba. Ku kasance da ni.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth?
Welcome to Jamila.
Maraba da zuwa Jamila Homes, dandalin kasuwanci wanda ke da mafi kyawun kayan adon daki da gargajiya da kayan adon daki na zamani. Muna da kujeru daban-daban kamar irin su Presidential, Royal, Ministerial, har da kayan ado tare da dimbin zabi na kayan kwalliya masu kyau, kamar kujerun Windsor masu ban mamaki tare da dayan mafi girman zabi na ainihin Regency da kujeran cin abinci na Victoria, wanda ke da matsayinsu daga mafi kyawun ƙwararrun Ingila. Sananne a duk fadin duniya ɗin kayan alatu da cikakkun fasali tare da hade-hade na Versace Royal da Italiyanci na zamani wanda an kasanta a cikin cikakkiyan kaya. Za ku sami Jamila Homes a 37 Westland Boulevard, West Legon, kusa da Churchin Presby a birnin Accra, Ghana. Ku tuntube mu a kan lamban waya 020 555 5525.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender. As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that, we need to understand the concept of Islam. Baina TV comes your way with the most educative and informative Islamic program, Understanding Islam. On this show, we answer all the questions regarding Islam, the do's and the don'ts of the Sharia, and many others. Make a date with me, Aisha Muhammad Saqib, this and every Friday at 10:30 a.m. as we educate ourselves with the knowledge of the Deen.
Country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence.
Politics is dirty. Nti wo deɛ, sɛ ɛba politics a, ka nea nipa no pɛ sɛ ɔmo te. Nso yɛn NDC deɛ, yɛnte saa. Nea ebetumi ayɛ ɛne ɛka. Yɛnhyɛ bɔ sɛ nipa nto ma yɛ abere a yɛnim sɛ yɛntumi nyɛ. Bɔhyɛ a ɔmo hyɛɛyɛ 2016, yɛsɛ NDC yɛ incompetent administration na yɛnim amambuo, nti yɛnkɔtena nkyɛn na ɔmo mmra. Saa mmerɛ no meka kyerɛ ɔmo sɛ mote nkyɛn nti moka sɛ adwuma no ɛda fam na mo ankasa mobɛgye a mobɛhu sɛ nea ɛsi teɛ. Ɛnɛ deɛ yɛnhu yɛ nea ɔmo ayɛ a ɛna ɔmo ayɛ. Aka abosom 10 ne ato aba, hwee hwee ɛmbɛka ho. Nea ɔmo ayɛ ara ni. Nti sɛ wowɔ hɔ na wodwen sɛ ɔmo bɛyɛ biribi a ɛkyɛn saa a, asan ɔmo ntumi nyɛ hwee biom. Nti fa w'adwen, fa w'adwen, fa w'adwen na to aba no sɛnea ɛsɛ fata.
Masu kallo, sannunmu da dawowa. Mun dawo a daidai wannan lokaci za mu soma tattaunawa a kan zatuttuka. Ina da Alhaji Faruk, the Okaikwei Central Commander, Youth Commander.
Yes.
Okaikwei Central. Yanzu constituency ku na ji yayi ban tsoro.
Never. Oh.
Yayi wurin yayi ban tsoro.
Never. Okaikwei Central, solid. Solid. The working MP, Honorable Yaw Patrick Boamah. Oh, No size.
masa. Mutanen constituency Wai an gaji da shi.
No, gajiyan da wani ne Gajiyan da wani ne wanda bai aiki, shi yake gaji da shi.
Wai ya daɗe, ya daɗe too much.
But the Akanfoɔ se deɛ ɔfo dua pa yɛpia no.
Wani aiki ya yi?
Like how?
Wani aiki, wani aiki? Ka ce wanda bai aiki, kana gwada kamar yana aiki, wani aiki?
What are the works of an MP? And what does the people, why did they voted him in three times if he's not working? In MP bai aiki, let's take Ablekuma North for instance. Da MP ta zo ba ta yi komai ba, an cire ta yi, an kawo different person PC. Isa an baka aiki ana gajiya da kai da sauri. Diyan Chief Imam kenan, Yaw Patrick Boamah. Diyan Chief Imam bai samun shi.
Diyan shi.
Diyan shi, because he's working. Ba babban da bai son yaro da ke respect kuma yake aiki. Bai zo ya ci amanan mutane.
Ina son ka gwada min me yayi wuri.
Bari in gaida mutanen mu, in ce dai na Okaikwei Central ko ba kowa dai barka da sallah. Don within the Ramadan season na mun je mun yi ibada kadan. Sa ba mu samu mun continue the programs ba don nan ga Baina TV, they give you the best. And we know in terms of religious aspect, an shiga cikin Ramadan, ya kamaci su ba ku wanda ya kamata don mu fita ɓangaren siyasa kadan mu ba Allah nashi.
Kuna zafi Too much.
cikin Ramadan. Yes.
Zafi na ya kara azumin.
And especially my colleague Razak and myself, we are in the Zongo community. Isa ya kamata mu duba mutanen constituency ta ɓangaren azumi, a buɗe baki a yi haka. Ana, you know, everything, ana ibada dai ce haka. Isa ba kowa dai barka da sallah a musulman Ghana duka. Kuma in san da gaisuwa kuma ma kakanmu National Chief Imam Alhaji Nuhu Sharubutu. Allah ya kara shi, Allah ya kara shi, ya ba shi yawancin rai kuma. Kan da ya kama addinin Musulunci ya bari ya yi kyau, Allah ya ba shi yawancin rai kuma ya kara kara mai. Kuma na gaida working MP of Okaikwei Central, Honorable Yaw Patrick Boamah, na gaida shi kuma gaida sarakai duka na Okaikwei Central. Sarki Luluwanu, the youngest chief I see, like Sarki Songhai, in gaida shi kuma sarakai Gwadu, Sarkin Peacemaker, Sarki Figo, Sarki Ibrahim, kowa dai da kowa cikin Okaikwei Central, na gaida kowa. It's like Okaikwei Central executives duka, my greetings to you all. Na gaida kowa. Ina Malam Fari na tambaya na wani aiki MP na yi isa ne muka da vim kuma ba mu tsoron ta ɓangaren 2024 elections. And kan da na faɗi mai nan, Okaikwei Central, we know the history of Okaikwei Central, where the Okaikwei Central was migrated from. Inda Okaikwei Central ya fito, But we know general name now was Okaikwei North. Sai aka raba shi biyu, aka cire Okaikwei Central. That's somewhere 2012. 2012, prior to 2012 elections. Sai by then former President Atta Mills suka raba wannan constituency. So when they divided the constituency now, I think aka raba, aka cire Central from North. Sai muka fara, muka soma aiki dai in ce. So from there, I think the wanda Boamah ya doki ta ɓangare Okaikwei Central, we've seen positivities. In ka ba MP aiki, amana ne. In ka bi amana mutane, ya kamace ka ba su daraja kuma ka ba su aikin amana da suka baka. Isa yana min Boamah ba just an MP ba ne, it's an asset. Boamah is an asset. I don't see him to be just an MP. He's an asset, a Ghanaian who is ready to serve, an MP who has served and he's still serving. So somebody contest him is a contest. Once election ya zo dai, an contest. Kowa da zai zo, Boamah ya ready contest kuma insha Allah kuma ya ci, don ya yi aiki. Amma na mutane bai zama kai ba, ya ba su harkansu, ya musu aiki. Okaikwei Central is one of the best constituencies in Greater Accra. I can say and I can beat my chest and say it.
Ba ku tsoron Sadiq?
Baba Sadiq is our brother, our Muslim brother, and he's a very young chap. He's now come, he's still doing his masters in GIMPA. And it's like, ana neman MP shi a ce yana school, yana cikin class ko wani abu. I think aiki na kasa, the job dey ground. Boamah na aiki. Bai ce ya do ya yi aiki sa dai relax. No, Boamah is still working day in, day out. He's meeting the people. Isa Baba Sadiq is never a threat to Boamah in any aspect. In any aspect. Though it's good, he's also a young chap that is coming to try his best. But not asking to defeat Boamah or to win election 2024. No way, no way. We have margin that we have already. Edifice da muke da shi, da mu kara ne. So in terms of Okaikwei Central, Adwumawura, Yaw Patrick Boamah, oh, ɔbɛtoa so dendenden. Sɛ Malam Fari, ba mu da tsoro, ba mu da mushkila, don muna aiki. Sɛ wasom a wasom, unsuro. So we are not afraid of anybody. Muna aiki. Okaikwei Central is on track. We are working. We know the roads, being it asphaltic, being it no normal road, being it concrete, being it, how do you call it, pavement blocks, everywhere, everywhere. Almost 85 to 90% road done in Okaikwei Central. From Tesano to Night Market, to Alafia.
All right. All right.
So where? We have just few roads to clear, and very soon, by ending of this month, the contractor will come to site and clear those roads. Yes, and we'll be almost 95% done, our roads. Yes, sir, and so far, so very good with Patrick Boamah. Yes, sir, we don't have any problem.
Well, wait. Hello, Malam Fari. Hope you are doing good. It's been a while. Yeah, it's been a while. We've been off for a while. Mun gaya muku saboda azumi da muka je muka yi, dalili kenan. Mun san nan station ga hidiman mu duka na ci gaban addinin Musulunci ne, sabida cikin aka cikin azumi muka dakatar da shi wannan shiri saboda mu kawo muku programs dai na addini wanda zai taimaka ma bauta da muke yi na kishin ruwa. Let's face the reality and stop the comparison. Every dumsor is still a dumsor. I don't know what you're trying to say, but it's just trying to say that we are in dumsor. A kashe a kunna, a kashe a kunna, a kashe a kunna. Wai ka mu ce dumsor, mu ce a kashe a kunna. Shi da mu gaya. Well, Honorable.
Yes, sir.
The NDC today soon unveil Jane Naana Opoku Agyemang. And when you go to the social media, kana ga kamar mutane, I mean, speech da ta deliver ya burge mutane. Ana ganin cewa kamar ta raise bar nan. Ta yi wani magana guda inda ta ce ita ba za ta kwatanta kanta matsayin mate ba, driver's mate. Da ta yi wanga magana, mutum da dama na ganin cewa kamar ta daki Bawumia ne, ta ba Bawumia small jab, don Bawumia shekaran jiya da ya samu dama kan wannan dandali no, ya ce shi driver's mate ne, shi ba shi ne driver ba, shi sa inda lorin ke hanyar da lorin ya bin bai da kyau, ka doki ka ce shi ne. In ji ta, wai ita ba za ta iya Ta yi haka nan ba. Kuma ta ce NPP kuna struggle, NPP is struggling to select a running mate. You are struggling to select a running mate simply because an raise standard nan so high, which is making it very difficult for the NPP to get someone to fit in as a running mate.
Malam Fari, I know na ce dai ban wanga maganan da Jane Mama Opoku Agyemang ko ya sunanta ban taba na kira ba. Ban taba tuna sunanta ba.
Jane Nana Opoku Agyemang.
Eh, I'm not surprised because he cannot say she cannot say she's a mate because we very soon ta zama president. So we don't know where Kwesi Ahwoi was speaking that wanga
Ita ta gaya wannan magana ko?
Kwesi Ahwoi will very soon that woman, if she should come to become the vice president.
Ka ce Ta ce very soon ita ta zama ba ita ta gaya ba.
No, Kwesi Ahwoi. No wonder Kwesi Ahwoi. Wai I caught him. Kwesi Ahwoi. You can Google. Wai ma woman ta ma sai ta kaɗan. Very soon she will become a driver. So he knows where he's coming with that statement. It's an yin ta ce ba ta na mate. We agree. So meaning she's rocking shoulders with Mahama. So they are all two drivers. That's what she's telling us.
Shi sa kana son ka gwada wanga maganan tanga yana gwada maganan da akwai wani abu ciki.
Oh, over the bar. Kwesi Ahwoi for gaskiya ne. It's a Mahama ya careful. Mahama ya very careful about this very vice president he has chosen. He has choose somebody who has openly told us before then. So he meeting shi. Esa Kwesi Ahwoi ya samu feedback mama very soon. But my president because money we don't know. I don't know what he was saying.
I want the fanti.
Yes, us yeah, us very soon. Yeah, but my president. So I don't know where he is picking his interim from there. Eba Adentina very soon obe president. Obi obe vice president. Every vice president we know in this country is a mate automatically. You can't say you're not a mate. So what are you going to rush shoulders with your master or your boss?
So she's a running mate.
When Mahama was calling him, the Mahama called, he can't phone, say, "Wait, boss. Who is boss? How can I call you boss? I will not call you boss." So is the Mama going to call her boss as well? No. It's like one over the. It's like she didn't say anything. That's supposed to push people.
Wai ba ku da ba ku you guys ba ku da kowa shi sa kuke struggle.
Let me tell you, if you have if you have good children, you will never know who to leave this asset or this asset to.
Suna da yawa,
Muna da we have the men.
Sa kun rasa wanda
We have the men. We can never pick somebody who is 72 years. Not a climb V8, dan tura ta. No. To V8, no. We need you now. See, no. Calm down. Yanzu, Burkina Faso, 34, 35 years president. Senegal, 44 years president. And we are counting down. We're not counting up.
Shi dai mu doki Cheddar.
Cheddar is a young man, but he didn't do politics. He's never into politics.
But not politics.
He's not doing. He's a politician. The way politicians were speaking on the set.
The Politicians kawai da su rule.
It's not. He being a businessman, at least you have to know something political. You are going to root a nation, not a business you're going to do.
Wai ku kariya zalla.
Kare da kullu an yi don mama ya fara kariya.
Kariya, we don't need a politician.
Mama wai ba kara kariya kan siyasa ba ka samu wayon mutane. Sai mama ya gwada muna kariya. Wai ba kara kariya kan wanga siyasa ba, you can't convince the people.
Masu kallo, wherever you are doing the listening, you can also send in your contribution 0553 683 010. Don't let us do this without your contributions. We need them. Send in your opinions. Sauran minti ɗaya buga ƙarfe 9. Wannan shiri mun tashi ƙarfe 10 ne daidai. Alhaji Faruk kenan da youth organizer, youth commander, Okaikwei Central Constituency. Wai matan nan 70 years na ta 72 years na ta mota shan push ta.
72 years. Eh, gaskiya ne. Ta yi girma.
Ana neman yara.
Tafiyar ta ma tana wani kamar rawa take yi, tana tafiya one side, one side, balance, balance. Amma gashi ne age, you can't cheat nature. You can't cheat nature. So if I hear somebody saying, "Nah, they've chosen a woman, Ashanti Region, we don't have any woman Ashanti Region. We don't have anybody."
Shi da Akufo-Addo ya tashi ko.
Listen to me. We don't have any woman.
Ya tashi ya bar kujerar.
That's why we are bringing the bar to the youth. We are not raising it up anymore. 55 years, 60 years. Perfect. Ya shiga Mahama yan kuma ba youth bane.
Mahama youth, Mahama youth, ai ba youth.
So that's why we are bringing.
Bawumia youth, Bawumia youth ne.
Let me tell you, Mahama 60 years. And Mahama, Bawumia 60 years.
Bawumia youth ne.
Mahama 67, 68 years.
Jane, whatever they call her, 72 years.
You can't say this.
Jane, sunanta na ban yana kirawa.
Jane, kai dai say Nana.
Okay, fine. Then Nana will be fine because Jane, ina sa wani suna tsakanin nan. Shi ne ban wallahi.
Kai dai say ce Nana.
ba gari Ba kare nake yin ba.
Ce Nana.
Okay, Nana Agyemang.
Ba ka ce whatever they call.
The name that normally doesn't.
The politics aside, she's
Oh no, it's not political something.
She's a She's a great woman, by all standards.
I don't remember. Jane Nana Agyemang.
NPP will be happy to have her in their party. Won't you be happy to have her in your
We have the men already. Oh. We don't need more. We already have them. We are already confused by who to choose as a vice president.
Who in NPP is better than him?
Who?
Who in NPP?
A lot. A lot. We have people. We have the men.
Buga Mace ɗaya da ke cikin NPP yau ta fi Jane Nana Opoku.
Ta fi ta in what aspect?
Ta fi ta.
Academics ko wani abu?
Ta fi ta like kimanta how we see her.
Like how? I want you to be specific.
No,
No, you be specific. I don't know if you said ta fi ta, how can somebody, if you come wani abu? I asked the word academic ko what?
Gwada min mace ɗaya da ke cikin NPP yau ba mu ya ce dai zabi yana neman mataimakiya yar takara da dai doki da ita da wanda su yi daidai.
In ba don age ba, shi ne ke tambaya kuma, are you talking about age? Are you talking
Ba batun age nake ba, ko me shi 10 years ne, ina son ka gwada min
In ba don age ba, we have the chief of staff to contest to be the wanga Running mate.
Chief of staff.
Yes, if ba don age ba, me, the only problem I have that woman is the age.
What's so special about chief of staff? Because tana cikin suna nake mutane da ke cewa she is from Ashanti region.
Me, I don't, I no, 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 for me, for that very chief of staff, no. Me, I'm not with her. No, age wise, She has been there on record. She has been the only female chief of staff.
Cikin NPP ma wanda kuke da shi ma ita kuma ta girma.
That's why Wallahi, in da mu yi politics, mu yi munafinci, ya zo ya kama mu.
Kaman Jane Nana.
We should be real.
Bai kamace ana zuwa da tsofaffi nan ba.
We should be real. Yes.
Tsufa Akufo-Addo, how is it affecting How is it affecting his governance?
Akufo-Addo ya fara. Wait, Akufo-Addo, ka gan, that man is a very selfless man. Selfless man. Because in his last 2020, 2016, he had wanted not to go. The word was The word was No.
Shi sa yanzu yayi rauni ko? Yayi rauni. Is he weak?
No, never. If you place Mahama here, place Akufo-Addo here, Akufo-Addo is far stronger than Mahama. In every aspect. I'm telling you, 80 years. Oh no, kaka yi dariya, you can see. Check the facial expression when they are talking on phone. No. Come on, dariya. I can't just say anything I don't know. Mahama is very, Nana Addo is very strong. Very, very. 80 years. Ba easy ba ne. Akwai 60, 65, 70 years. Suna kwance ne. Amma 80 years. Ba easy ba ne. Ba easy ba ne. Where the country has gotten to and the type of government we have now is the best for the state. Because he has done politics not today. From his youthful days, never the politics. Yeah, politics sai har yau. So he knows the intricacies of politics. It's in yau shi 80 years he's on throne and he's managing the affairs of the country. I think it's not good, good, good for Ghana. We are good to go. Despite the hardship, maybe muna jin jiki, mun san kuma, I will not, you know what? Annan suka ce, sɛ wo maame ewu na osi wada, adeɛ bɛkye. Yɛbɛhwɛ, mu duka, we know the country is not in safe, it's not flexible for anybody. We are all struggling, but it's temporary something. It's not permanent. Because it's like we know the reasons. The government has accepted that we are in crisis. He has never stood anywhere and tell somebody it's a dead goat. He accepts his mistakes, meaning he's working around it. We know. When we went to IMF, kaba mun sake program now.
Yi magana.
Da muka shiga IMF, mun je mu bargain, and the first thing he was defending was this free SHS thing. Because if we say we don't have money.
The only problem I have with you is baka Hausa, Turanci zalla.
In ya ce, a kai kake yi. Kai kake yi, kana farawa da Turanci. In ya ce, ya je ya defend IMF ne, ya je ya defend free SHS. Because in muka ce ba mu da kuɗi, in IMF dai duba abin da dai rage, ya bari samu kuɗin shi da sauri, ya tackle ta ɓangaren free SHS. Don wurin kuɗi na shiga wurin. And from there, there are other things that he will tackle. They will tackle su samu kuɗin su da sauri. Amma sofon ya defend free SHS kamar that's his best wangan da yake gan kamar ya kawo Ya promise mutanen kuma abin gari na kawo muku, kuma ya kawo. An guide shi tun zamani time da ya kawo 2017, da ya kawo free SHS, inda ana yan NDC na criticize, ya zama dumsor, ya zama red light, yellow light, wani abu, wani abu. Today NDC has nothing to show as in green light ko red light ko wani abu. They have different, different, different words and different statements altogether.
Okay, thank you, thank you very much. Honorable Farouk, I always call him Alhaji Shibuka Jinna. Strong words there for Nana Opoku Agyemang. Honorable Razak, the General Secretary, Madina constituency.
The host, host, host.
Kuka host yau event da aka yi UPSA.
Sosai.
Ina son ka kwatanta muna how ka describe the situation there. Domin wurin ka fito shi ya ban ma kai late ga. Da 24 hour economy shirt ka. Obiara bɛdidi.
Pɛkyɛ.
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 A while ago ina kallo kan TV, the atmosphere was electric.
Absolutely.
Well, I took one of the positives I took, Shamima Muslim.
Yes, very fantastic lady by all standard.
Ana fari.
Kun samu shiga o, Shamima ta zo NDC.
Ba ita kadai ma ba.
Duwa da wa da wa.
Suna nan da yawa wajen. Ka duba su the likes of KOD, ka duba the creative industry da kanta.
Industry.
Ka duba mutane manya-manya sunaki da daman na some 4, 8 years ago, ko doke shi 4, 7 years ago. Ka duba su duka suka zo suka saya bayan, ya sunan shi, President Akufo-Addo da Bawumia, suka yi campaign, suka ce sunan san kamar baban gari, sofon gari ya yi ƙoƙari saboda sofon da kaza kaza. Yau wasu sun ka duba, na san dai zuwa gaba, some of the media stations na ke wajen na sun buga some of the interview na ba suka yi musu. Ka ji maganganun da suke yi, wai sun compare, sun compare, sun compare.
Ba wai ba su samu don ba su samu komi ba ne.
Compare, contrast. No, ba batun komi ba ne. Akwai wasu suna wanga, ya sunanta, Black Coffee. She was the CEO for, ya sunan shi, tourism wanga, amma ta resign because at the point in time ababai in terms of corruption da ababai na ke son ta yi, ta ga kuma no, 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 ba saboda wannan ta yi campaign, ta fito London ta yi musu campaign ba. So based on that, sunanta Black Coffee, I think Akofa one up. Based on that, ta resign, ta koma back to your base because tana kuma no mindset, ita Ghanaian ne, amma the kind of mindset na ta pick ko ta aka rene ta da shi cikin England.
Orientation.
Orientation na ta take ta have na.
Reno.
Exactly. Irin ta zo ka save mutum, ka save garinka, ba batun ka zo kana sata garin nan ba. So ta fito ta yi magana irin yadda ake bidanta, yadda ake bidanta.
Yanzu Ta zo NDC ko?
No, ba ban ce ta zo NDC, amma ta resign based on magana kan ce kamar ba wai sun samu wani matsayi da abubuwa. Akwai wasu da yawa su da dama na sun opportunity, amma su duka sun kamar no, it's not, it's thinking.
Suka samu matsayi, amma Sun bari.
Very, very stinking.
Jane Naana Opoku Agyemang, what is she bringing on the ticket? Me za ta kawo ta kara kan abin da John Mahama ke da shi dama, da zai kara mai wani abu ya bar mutanen Ghana su ce, "Eh, mun yarda da ita, saboda haka sabida ita zan je in gefa kuri'a in ba John Mahama"?
Farko shan fara da bismillahir rahmanir rahim. Gaida muna godiya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki a irin wanga lokacin da ke kauta muna muke kan wanga studio ku, dandalin ku na Baina TV. Shan gaida sarkin mu, sarkin Madina, jagoran Alhaji Saidu Ahmad. Kuma in gaida sarakai Madina duka baki ɗaya. Sarkin Dagombawa Madina na gaida shi. Kuma in gaida imamu Madina, Sheikh Shaibu Abdullah, da naibansa Malam Ahmed, Malam Mumin, Malam Wais, Malam Sanda, sauransu dai da dama. Kuma in gaida sarkin Zongo, Sarki Dagado. In gaida sarakan Zongo duka baki ɗaya. Kuma in gaida
Ka gaida su duka ko?
Sheikh Salman da imaman Zongo duka baki ɗaya. In gaida chief imamun mu.
Politicians irin son gaisuwansu.
Sheikh Dr. Nuhu Sharubutu, in gaida shi wanga lokacin. Shan zo back to the question da ka 105 birthday.
Jiya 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 jiya.
Akwai waɗanda suka zama garin ga da dama, oh, ya mutu kama ba sun wanga magana kamar 4 5 years ago ko nawa ne. Amma kaga Haka nan ne, wasu ma su riga yi shi kamar yadda ka faɗi.
Wasu su ma sun riga yi.
Kuma rai mu ko rai mutum hannun Allah yake ba hannun mutum yake ba. Isa an ka dangana da Allah, ka imani cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Musulmai dai Ya waziyoyi, if you talk of the chief imam, girman shi, yanda ake girmama shi.
Masha Allah. Wallahi wannan kawai ma alhamdulillah.
Abu ne kawai da musulmai ya kamace.
Kuma mutum ne mai hankuri, kuma mai son hankuri, kuma mai son kwanciyar hankali ne.
Isa irin wanga shekarun da Allah ya kara ya bashi, Allah ya kara mai mafi da kuma Allah ya kara mai lafiya, cikakken lafiya da koshuwar lafiya da ƙarfi, ya yi ci gaba da addinin Musulunci cikin garin ga. She kai magana na ka tambaye Professor Jane Nana Opoku Agyemang. In correct dan wana sunan na Professor Jane Nana Opoku Agyemang, kuma ba karamiyar mutum ba ne, ba karamiyar mutum ba ne. Ba Ghana gaba kawai, ita ba Ghana gaba ne, mutum ne ta yi rayuwa. Aka ce rayuwa, almuhim shine ilimi. Aka ce ilimi, knowledge, intelligence, kuma uwa ne, mace ne, ta zama uwa. Isa na ina samani kamar da dan wanan da ke na ga Faruk ya ce kamar ta zama mace. Isa kaga ta zama mace, in da ka yi magana ta haka na shaka tuna kamar kana da uwa kuma kana da umma. Kuma cikin addinin mu Musulunci mun san inda Allah ya je mata. Sai ya zo kan haka ya kamata mu ba su girman su. Kuma magana mu ba saboda siyasa yau, academically o menene ne o, duka ta fi mu, ba saboda politics ba. Yau politics ga ya zama to the extent kaman ka gan wani ma na maybe ya fi ka girma, ban dokar shi ma wani maybe wani asali na maybe ya fi ka, amma dai girma kawai in terms of age. Amma saboda politics zaka ga muna zagi mishi sakata haka nan da ba alheri ba ne. Professor Jane Nana Opoku Agyemang mutumin yani ne ta fara rayuwar cikin academics, ita academia ta fito. Saboda ita yau an samu mutane da dama na sun fito from the academia, sun zo sun join, ya sunan shi, in ce kaman sun zo ok, mun samu mutane da dama yau sun fito cikin ɓangaren academia, sun zo sun join politics saboda irin mutum kamar ita Professor Jane Nana Opoku. Domin ka duba Ghana history mu, ka duba history mu, ka samu mutane da dama in terms of academia nan ba ka ta gansu suna sa kansu cikin politics mu, saboda suna gwada zagi da cin mutunci na ke cikin politics ya bar ba su sa kansu. Amma ka duba ita wanga matan ga, umma ne kuma kaka ne, kuma tana da ilimi, kuma wai me, wai mata ko iyaye mu in terms of uwa, in suna gida suna gyara gida.
Haka ne.
Kuma in manka tana cikin madafa, ba sama da kamar yiwa ya ji ka ba. Kuma Ghana history mu ba mu taba samun mace ba wai kamar da ta yi running mate. Kuma in ka duba office vice president, ka take the days of Aka, Dr. Aka, ka duba shi wanga ya suna shi, Professor Mills, ka duba Alhaji Aliyu Mahama, ka duba the late, ka duba His Excellency John Dramani Mahama, ka duba the standard na suka set, ka duba standard da suka set, e zamani kaman in terms of ya in ce office of the vice president, irin girmama da suke aka girmama wannan office. Yau ba irin wannan muke samu ba. Yau mun samu wani vice president na cikin office, yana cikin office, abin da ake ce kariya, ko yara kanana ma yau da kansu saka ma vice president ne.
Wani kariya, wani Kariya vice
Oh, akwai kariya da dama, ba wannan muke discuss yau ba, but just that is just by the way.
Zan da ka buga wani kariya yayi, wani kariya yayi, wani wani kariya wani kariya yayi.
So, yasa na conclude kan batun ita Jane Nana na zo kan wannan, na zo kan wannan. Isa an ka duba Jane Nana, na farko abin da ake ce ma integrity, 100% tana waje. Abin da ake ce wai baka ganta wai tana magana zagi, tana sai tana dariya kaman wannan wani like maybe wani I don't, ban san yadda dan describe, amma dai kagan wani dariya na nan, ka game shi na dariya, kai da kanka ba ko dai ce ma wanga ya kamata ya je check kanshi daga hospital ba. Ka ganta always ta yi serious, ka ganta all the time ta yi serious.
Akwai wanda ke dariya
Malam Fari, muna da mutane da dama cikin garin ga.
No,
Ta ma cikin unguwanni mu ma kana gan wani, ka gan dariya shi, kana gan wanga yana da matsala kaza.
A yan mutane cikin unguwa kake gaya ba?
Yes, Cikin unguwa, cikin nani duka muna mutane ne, like description na nake ba nan, ababai ne yana happen cikin unguwanni mu da dama.
Na'am, go ahead.
Kuma in ka duba ta, mutumiya ne da ka ganta, she is always focused, kuma maganganunta ina taba zuciyar mutane, kuma ina kwanta da hankalin mutane.
2020, don me yasa maganar ta bai taba hankalin mutane ya bar She kuka lose.
2020 maganar ta ya taba hankali. Ban samani ka so mu shiga cikin history 2020 ba.
NDC Kuka lose, kun lose.
2020 ba mu lose election 2020 ba.
And I'll still repeat it, ba mu taba lose 2020 election ba, amma ba wannan muke discuss yau ba, yasa mu aje wannan gefe.
Muna Batun ta ne.
Yau muna batun Jane Nana Mensah.
yanda ta taimaka ma NDC.
Shi nake faɗi ma, yasa ka duba ita albarkacin ta 2020 mun samu academia da yawa sun zo on board, waɗanda hitherto in ka ce musu politics ba su yi, amma saboda ita isa su duka sun zo.
Na san cikin party ku, kamin a ambaci sunanta, akwai wasu da suka ce sam don ba ta taimaka ma party 2020 elections ba, saboda lose da kai suna ga bata kawo anything on board ba.
Malam Fari, muna da 106 parliamentarians ko as NDC before 2020 election. Just before 2020 NDC muna riƙe da kujeru guda guda 126. 126 na she ka doki running mate ka kawo. Running mate na ita da ta zo, she ta buga ta yi aiki har muka yi muka samu 144. Wannan ma an murda an muka samu 100 137.
MPs, wani role Wani aiki ta yi kan aikin MPs wanda ya wanda ya kamace ta taimaka mai ya lose.
Malam Fari, kaga running Mate ka ina count mu doke shi kana analysis na kike yi 2016 with what margin muka lose, shaka duba recover na muka recover 2020.
Kusan Kusan 1 million.
Isa she ya gwada ma kuma 2020 zuwan ta nan parent Ya taimaka ma party nan, ya help mun gain back about percentage seats na muka duba duba suna riƙe da almost 160 something seats, muke riƙe just about 106.
Ya taimaka.
Shi muka zo muka recover duka, muka samu yau 107, 137. Malam Fari, in dai material running mate in ba quality bane, ba kai ka zo ka samu hand quality.
Home region ta John Mahama ya lose, ya lose.
Akwai factors da yawa da ke zuwa cikin losing.
Bani factors.
Ina depend factors da yawa ina nan da dai go into consideration da dai bari ka ganka maybe ka ce kamar kayan da ka ce kamar ya lose nan, but yau inda ya lose nan, yau mutanen da kansu sun fito waje sun yi magana. Sun ga kamar Yes, sun yi magana.
Central region.
Kuma Central Region na
Yan NDC wanda suka yi magana, yan NDC ne ai.
Su, they are not to be predicted.
Na
No, ba batun NDC nake faɗiwa ba. Ina in kana follow a lot of analysis na other CSOs suke yi of late. In ka follow analysis na suke yi in terms of voter sampling na suke yi, in terms of wanga suna shi research na suke yi na ababa, in terms of voter population, voter pattern da abubuwa, ba kowa da ya ce ma ba everything ba. Kana jin yan NPP su ya su je su kawo kowa, su ya su yi komai, amma na yi ma na ina bar ka understand kamar 7 December 2024 NPP sun lose kuma sun saka kujera. Ba NDC dai win election ga ba, Ghanaians da su win election ga. In ke mutumin giwan ko ke NPP ne, by now ya kamata ka fara kana advice kanka, ka san kamar inda aka kai na yau muna gan faces na su ba batun NDC ba ne. Su sun yi way they should go out, they should pack out.
A ji a kawo ku.
A kawo NDC because me?
Me kuka yi ku lokacin da kuke kai kan power, me kuka yi?
Sun duba lokacin President Mahama, just a party of 50 billion. Ka duba ababai da daman na eyi, aiki da daman na eyi. Yau in ka je Kumasi, ga Tosu Market, ga Tepa Market, ga ndan kira ba mu karuwa, ga ababai project da yawan nan President Mahama yi daga Ashanti Region.
Waɗanda kuma suna Suna project, suna yin Kumasi Central Market Phase 2, suna yin Sekondi Takoradi Market Circle, suna yin, oh, Gaskiya ne.
Odan. Odan, Odan, kakara Odan.
Gaskiya ne. Sun yi Pokuase Interchange, sun yi Tema Interchange, sun yi Obetsebi Interchange.
Kakara Odan. Kakara Odan, Odan Market nan kakara. Modi Market na kakara.
I'm just, man, I'm just telling you, I'm just playing the devil's
And I'm telling you, don't even go there because magana kike na kana sa mutane masu duk kallon ma kana sa su haushi.
Ko?
Sun saka ma ke kana straightforward ne. Kaka je wujin. An samu a whole regional minister NPP. Honorable Simon ko Simon.
Simon Osei Mensah.
Ya zo ya zama kan national television. Aka tambaye shi kamar me kira abu guda dali guda aka da kuka yi daga Ashanti Region. A whole NPP Ashanti regional minister.
Shi da ya buga
Ko bari faɗi ma abin da ya buga.
Kumasi International Airport, ya buga.
Bari faɗi ma abin da ya Bari faɗi ma abin da ya faɗi. Abu guda kawai kira. Wai recovery ward na matan Akufo-Addo take yi daga Okomfo Anokye na, wai recovery ward na wai shi suka yi. Shi ya zama ga yana duban host na wai shi so aka ne ana ka tashi. Ko abu guda aka.
Ta ba su yi komi.
An ce je ka kira wani kana batu recovery ward. Nan wani wai kace wai ga matan president ta yi wannan. A whole Ashanti regional minister. Shin da efto Ashanti Region
Shin da ya zama musu minister for almost 7 years, shine regional minister wujin, ba canji shi ba. Ya kasa kira ko abu guda kan ganin NPP suka yi wujin. We are speaking with facts. Kaga baban wannan rana ya yi alkawali tsakanin shi da Allah kamar ya faɗi gaskiya, kuma ya san kamar yawa sai wani kariya cikin studio nan, kamin ya bar studio nan, abin na yan garin da su yi mai isa. Shi yi alkawali tsakanin shi da Allah ya yi gaskiya, kuma shi yi gaskiya. Yau ina magana da ga muna face dumsor yau. Tun time Rawlings mun face dumsor, time Kufuor mun face dumsor, time Kufuor ma muka kawo wannan yellow yellow gallons muke zo muna dibar ruwa da shi. She dumsor due to wai ba ruwa da menene mafari ka gani Kufuor ya fara wanga Bui Dam, sannan ya lose, ya fita power. Muka NDC wa Professor, late Professor Mills ya zo completing shi. Amma su dukansu ba wannan AMA ya solve dumsor. Abin da suke yi ne temporary measurement suke put. Amma mun samu wani president cikin garin ga, His Excellency John Dramani Mahama, ya zo ce kamar a'a, ni lokacin nan ga dumson gade na cleanse shi totally. Lokacin President Mahama muka samu excess production, excess power, muna export power, ina zuwa Ivory Coast, ina zuwa Togo da sauransu. Lokacin President Mahama aka yi wannan abu. Yau mun san lamarin da ke tafiya cikin garin ga, aka doki batun dumsor wutan. Isa in dai da mu yi magana mu shiga cikin firanmu da ababai, ka tambaye Professor Jane Naana abin da ta kawo. Duba education sector lokacin sa as minister for education. President Mahama bai need ya tashi ina calling ta wai minister da ke tafiya, ina son kaza ko kaza. Ah, domin ya san kaman mutumiyan na ke wurin nan, she's a respectable woman. Mace ni ne tana girmama kanta, kuma tana kama girmanta, kuma mace ni ne, kuma ta zama ba wai mace ba, uwa ne. Ana da uwa sana ana da uwa. Ta zama wannan tana tunanin Ghana, tana tunanin cin gaban Ghana. Isan ka duba lamarinta, rayuwanta, har yau ta fita, ba wani da ya kira ta wai kamar ko pin aka ya bace cikin ministry.
Ko pin aka ya bace cikin ministry. Thank you very much, Honorable Abdul Razak. Wasu saƙonni sun shigo nan ga wai sunan shi Alhaji Muhammad Alhassan. We tell the NPP man Patrick Boamah will lose. The NDC PC is solid and will unseat him. We assalamu alaikum, Malam Fari. I would like to use the opportunity to thank Dr. Mahamudu Bawumia for building a new Jakpa Palace for the chiefs and people of Gonja. Indeed, it is possible. We hello, Malam Fari. Hope you are doing good. It's been a while. Let's face the reality and stop the comparison. Every Dumsor is Dumsor. We is Akufo-Addo in his 30s? Wannan magana ya yi ne dangane da maganar da Honorable Farouk ya yi earlier. We this guy should respect the woman. NPP no get her type in their party. We assalamu alaikum, Malam Fari. I like to use this opportunity to I think this message is coming in again. Kai kuma kai ka send naka, ka kawo 0553 683 010. Daidai wannan lokaci ina son mu turn attention mu to shi story da ya zo na Dr. Mahamudu Bawumia, ya so mu linkin shi tuna Jane Naana Opoku Agyemang. Wai akwai wasu 'yan partin NPP da suke damun Bawumia, ba su yin shi direct. Yanda suke yi ne kamar dai an ba su aiki ne, suka zamna kan TV station, shi suna wasu zatuttuka dai da ke nuna, ok, an doki Matthew Opoku Prempeh, sha doki wasu attributes dai na Matthew Opoku Prempeh ana gayawa shi, ana promoting shi, sai kamar ana force Bawumia, kamar Bawumia ya select Matthew Opoku Prempeh. Haka din suka ce sauran waɗanda aka ambaci sunansu, su Osei Kyei-Mensah Bonsu, Joseph Osei Owusu, da ma shi former chairman na Church of Pentecost, Professor Opoku Onyinah, da mata biyu da suke ciki, Frema Osei Opare da Ursula Owusu. Wasu duka suna da wasu mutane da idan suka zo suka samu irin dandali kamar namu ga, sai suna promoting su. Wai duk ya zama wani abu ne kamar masin lamba a kan Bawumia, ana sa mai pressure ya zaɓi wanda ma shi bai son Ya zabi. Wannan ƙungiya da suka kawo suka yi wanga magana su ne Patriotic Movement for Bawumia, inda suke condemn waɗanda suke yin wannan abu, suka ce su allow Bawumia ya select running mate. Jane Naana Opoku Agyemang wai har wa yau running mate da NPP suka kasa fitewa duk na nuna cewa kaman NPP an raise bar nan very high to the extent that babu wanda za su iya. Ina son kai ka shigo ciki farko tukunnan, just 5 minutes kan wanga issue ya so mu ba.
Malam Fari, na gode ma ƙwarai. Dukan shi, dukan shi, dukan shi. Standard na NDC muka set with the choice of Professor Jane Naana Opoku Agyemang. Yanzu haka cikin NPP ba wani.
Ita sun tun taba bugun ita da Mahama.
Shi nake cewa tun yanzu hakan ga ba wani ciki.
Ok, shi farko na dai Bawumia.
Kagan ka buga wani, ina zuwa, Kagan ka buga wani, ka buga shi convincingly.
Bawumia na matching ta farko.
Wannan ka san kai ƙoƙari. Amma ba irin wannan ba.
500,000 votes, over 500,000 votes. Ba su ba ƙarami ba ne.
Malam Fari, bari.
Ga mu na over 500, half a million.
Ban so, kagan wai muna make progress, ban so mu shiga back the history because mun san lamarin da ya happen cikin 2020 elections.
Me ya Ni ban sani ba, me ya
Yasa ban so in je wajen ba, amma abin da nake bidan ka understand ba, standard na muka set, the dignity of the office of the vice president has been raised to a certain pedestal and raise standard na NDC mun raise standard na to that level now.
With Jane Naana Opoku
Yes, with Professor Jane Naana Opoku Agyemang.
Shi yasa nake even in the last Ina zuwa, ina zuwa.
Yau an samu people in academia, an samu people within the creative arts, an samu
So even in the last election, even in the last election, ita no ne running.
Yes. Exactly. Kuma ba me bai iya matching ta ba.
So Bai matching ta ba.
That's a fact. Bai kusa ba, bai kai ba tukun. We are talking of Professor Jane Naana Opoku Agyemang. Mace nin nan ita na kowane ba ta magana kariya, no, ba ka samu ta da wannan.
Ya isa.
Ba no, ban ba ka tambaye ni question.
Ya isa.
No, ba ka tambaye ni ba. Mace ni nan ba ka jin wai ta saya ta ce mun yi mun ba ku abinci in kwaci ko yo ko gari kaci, wanga sunan shi digital. Chale, ba batun digital muke yin ba. Yunwa na jin mu cikin gari, ka je batun digital. Na ruwan digital da yunwa. Ba wannan ba. Mace ni na in yes ne, yes ne. Mace ni na ba ta zuwa ta saya Cape Coast ta yi musu kariya kama da mu gina muku harbor da airport. Akan ga airport Takoradi.
Promise ne ko kariya?
Kariya ne.
Shi dai ku duka makarya.
No, that's a fact. Kariya ne, kariya.
Politician in politician ya ce
Kariya wanga vice president je inda ya kare shi zo ya ce kamar oh, ba shi bane, amma an zane naka ba shi.
No, in politician ya ce ya yi abu bai yi ba, kariya ne.
Kamar No, kana ji, kagan one economical viability, it doesn't make any sense ka ce da aka gina ya sunan shi airport daga Cape Coast. It doesn't make sense because ka duba proximity, the distance between Cape Coast and Takoradi, ka duba yadda distance ne ke. No, isa in dai ba faɗi ba, ba yi ready ba, kuma ba yi tunani kam like wani abu ne hakan ba, why do you come and stand there and announce? Shi ka koma ba ka ce kamar oh, mistake ne, amma in ko da kanka in ko duba ba justifiable ne kamar a airport daga Cape Coast. Kagan wasu maganganu
Ba haka muke so, haka muke son yan siyasa ku kuskure ku bar mu sani.
kuma kaga kuma ya deny She other side of the political party shi no suka ce eh, su ba son da zama wannan ba, shi ya magana shi sa ku je ku tambaye shi, shi yasa me nake faɗi.
Shi aka tambaye shi ce Shi Shi sake bakin shi, shi ba da
Kaga, ina zuwa, ina zuwa. Malam Fari. Ya yau ke annex ne, kana musu annex ne.
Eh, kai dai yi magana.
Kaga ne yasa yau in ka duba Professor Jane nan ya burge su because sai already addu'an su duka ne kaman kada kawo ta.
Ka Selecting.
Ya kara selecting ta already. Addu'an su duka kenan kaman kara selecting ta. Yanzu aka na magana da kin nan, wane ne cikin NPP da su kawo wani mace ko wani namiji wa?
Ba wani.
Oh, ana fari mu ma kai mu gaskiya mana, mu ma kai mu gaskiya. Siyasa muke yi, amma mu musulmai ne, shi mu make sure kuma gaskiya ya ci gaban cikin siyasa da muke yi. Kaga matan ga, she's unblemished.
Na'am.
Baka samu wani dauda tare da ita sam, baka samu. Kuma ba matan ne da ta zo ta saya ko ina kawai no ta fara tana magaci tana no, ba ta yin wannan.
Wa ke yin haka nan?
Ban sani ba, ni dai na dai magana ne. I'm speaking based on question da ka tambaye ni.
You understand?
Al Hassan Sise From Zenu Central.
So ta yi serious.
Wai, good evening to you, Malam Fari, and your panelists. Wai, the most difficult work in Ghana today is defending the NPP. 300 Ghana cedi will give you 4 gallons of fuel today, unlike 2016. The same 300 cedis gives you 21 gallons of fuel, and 280 Ghana cedis will give you 3 bags of cement today, unlike 2016. The same 280 Ghana cedis gives you 10 bags of cement. So NDC and NPP can never be the same. The same way when you go back, it's like that.
Malam Fari.
Salamu alaikum, please and please just tell the NPP guy to keep quiet. Charlie, we will not vote for the NDC and same as NPP. You should just keep quiet the way we dey vex for here. No? Adams from Tema. You see, oh, everybody, they vex the politicians.
Oh, this one be disappointed NPP.
We assalamu alaikum, Baina TV. If Prof Jane said she is not a mate, I agree with her, except from her own handling over note to NPP in 2017. I don't get it. Where feeding grant was not paid from 2014 to 2016 after cancellation of teachers' allowance. This is to Jane Nana Opoku Agyemang. This texter is trying to say that she's not new. They know her. During lokacin ta ne feeding grants ba biya ba, aka cancel teachers training allowance, even feeding grants na special schools, deaf and dumb ma aka ki biya from 2014 2016. Wait, this is the woman who the incompetent one has chosen to lead Ghana into the ditch, should in case they win. Well, good evening, man. And for you kindly tell the NDC man that when Nana Opoku Agyemang was education minister, she cancelled teachers training allowance, nursing allowance, Lack of chalk.
You don't just say she cancelled. What is the rationale?
Lack of chalk ngade mun ji
What's the rationale?
Misata matan shi.
Ban so yin magana.
Yeah, if Misata matan shi ta yi wani magana. Senior high school subsidy not paid 2014 2016, capitation grant not paid 20. So may she, the person is just going on and on and on. Lokacin da ita ne education minister, matsaloli da aka fuskanci suna gwada cewa. I think I have a lot of texts that are saying that. Well, good evening, my brother. I'm Aisha Abubakar from Zenu Central. God bless the NDC guy for the good work. God bless you too for sending us this message. You can continue sending the messages. Anything they say here, you want to comment on it, just send a message. I'll read it. 0553 683 010. Alhaji, na son ka shigo ci ka riba ka komo.
Yanzu No, na bari yan sannan ka shigo na.
Ka komo.
Malam Fari, the issue is that kai raise one issue. Wai me wai ya suna shi an cancel teachers allowance ko menene da ata ce. Malam Fari, kagan we are here to educate and to inform.
You explain.
Kana ji?
It was cancelled.
The issue is that What was the rationale behind?
An cancel. Ban cancel.
A cancel she intake of students and increase ko dai she the same time kuma she ku take
Kana so ka gaya min kamar wanda ya send message na bai san the reason why they cancelled.
Malam Fari, na zuwa. A cancel she a increase number of students intake na da admit su training college, she the same time kuma ku samu opportunity ku access student loan da kara cancel.
Wato da aka cancel, an kawo an kawo An kawo, an mai gurbin shi da Student loan, yeah.
Amma quota system, I drop quota system, yes. Student loan. She the same time kuma a increase total na misali ana dokan 20,000, yanzu da increase shi, an cancel da increase shi a doke 40,000. The same time kuma kuna da opportunity ku karɓi student loan kamar yadda all the other universities ke karɓan student loan. Kuna bai fi wanga.
Wai ba su so an cancel.
Amma gashi na yau.
Ta kuka zo kun cancel.
Gashi na yau.
Kuka zo kun cancel.
Malam Fari, gashi na yau inda muke.
Kuka zo kun cancel. Kuma
Manifesto ya speak to that issue. Muka zo.
Manifesto su ya speak to that issue. Alhaji, ina son ka shigo ciki, rebuttal 2 minutes to move on to other.
Doesn't even have anything to rebut.
Oh, he has a lot.
No, he doesn't.
Ganda ya kare maganan shi ko bai kare ma ba ka fara ana tambayar shi questions. The what Jemama an san karfinta. Da kake Inda kake ana combine sunan na combine sunan.
Ba Jemama ba no. Professor Jane Nana Opoku Agyemang.
Bare, bare, bare,
Da kake magana na yi shiru na duban ka.
Bare,
No that I can't say anything. I don't have anything to help you with.
In fact, you don't have anything to say.
So calm down. Ka gani, in kana wani comparisons, you don't have to, because ni bai magana ba o, yan waje suke send messages concerning wanda aka ce aka choose ta game da vice president ko running mate.
Yeah, miri da de sambe wa mi mun santa, mun san karfinta, zamaninta ko chalk matan ya sunanta Atta Mills, Allah duba mu deje, Allah ji ka Atta Mills dai mu musulmai ne amma Nace Atta Mills da Allah ji kan shi, matanta, matan shi, she was requesting for chalk, just a chalk.
Matan Atta Mills.
Wannan ma zama fada tsakanin matan gan da aka ce vice president, chalk o, ordinary chalk da ni ma na yin provide.
It was not Atta Mills' wife.
Is it Eza in a whole educationist ko wani abu aka ce ko wani abu aka ce ni the hyping they can hype.
So
Just a speech da Bawumia ya yi daga UPSA, NDC su yi conference ya tunan press conferences more than 25. So this very thing that they've done, we've not seen anything they've done, because we know the strength of the woman. Mun san ƙarfin matan nan, and it's like we don't see anything different. It's I don't have to waste all we think about now. Muna tunanin 'yan Ghanaians, muna tunanin Ghanaians. It's not about running mate. Ana ba turanci katoci ba, ba professor ba da ci ba, professor ba abinci ba ne. Yasa ana neman 'yan aiki da zuwa yi aiki wanda already bai zama president ba, he is the vice president. Ya sunan shi Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ya accept kamar shi mate ne, ya taimaka, ya sunan shi Akufo-Addo, kuma da ya taimake shi kuma ya kawo, ya sunan shi, ayyukan da zai tanye kaya ya zo ƙasa. Duniya na guduwa. We are in the global world and we are in the digital world, we are in the IT world. Mun san guduwa na. You are not coming to gwada muna kan da ko chalk ma da ba. Let me tell you one thing. Jane Naana Opoku Agyemang, is that the name?
Yes.
Zamaninta as a minister, she didn't add anything to education. She rather cancelled a lot. I didn't say it. Ni ban fari ba na kare Malam Fari na.
Universities da muka gina.
Malam Fari na faɗi nan ga kar yan NDC su shani university.
E-blocks.
Kar Sun kuma mun gina ai.
A university sun gina.
Mun gina six universities.
Na
Ba ka na cikin garin ga.
Kira wani
Ba ka na cikin garin ga.
Allow me, allow me.
Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari.
Na,
Muna program. Like
Should not go without
Allow me, allow me.
he tried to play, he tried to play that monkey and whatever play like mu musulmai, mu musulmai now. He cannot beat me with that kind of communication. Kar yayi
Mention the people are watching. Mention in the camera the number of universities, the names of the universities.
I will not mention Google, right?
and their locations.
Ni ban check mention Google.
Honorable, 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 no.
Google, Google, Google.
I'll not allow you to continue. Allow me to moderate
Google local government university. Local government. Ya go Google ka samu mini fact. Na Local government university na kuma dan.
Local government university.
Ashanti region.
No, yeah, there is
Google, no, go, no, Malam Fadi, we should not play here. Don't let him. If not, wallahi, ba mu kare program Now about the program No, now hankali shi, you not like it.
Is it the one that we're going to the district region so many
When he was speaking, I was very quiet. But mu respect audience now. Mu respect viewers, please. I've comported myself
It's a fact. There's a fact. That's a fact.
When he was speaking, ba komai da ya faɗi nake so ba, na yi shiru na duban shi na ji.
Local government university.
NDC program.
Akumadan, Google and see.
NDC
Esa ina magana, ina magana. Let me just bari yi magana.
Kake magana, bai yi magana Yana distract Yeah.
Kar da haka na because what you were saying duka ƙarya ne. Amma na yi shiru na jin shi. Don time shi ne.
Yi magana, yi magana.
Ko ya yake son da ya yaki da shi.
Honorable, talk.
Mun gina universities, like you were mentioning some of the markets and the works that we've done. Bai yarda ka yi magana ba don bai son gaskiya. NDC as a party ba su da komi da za su ƙara cikin Ghana ga, ba su da komi. Sun taba zama kan mulki ba, ba sabon mutane ba ne, mun san su. Yanzu ana shani wai dumsor, fine, dumsor tsakanin wasu da kaje kai live interview outside na, with your experience in journalism working na, what did you experience? Meaning abin da ke zuwa wannan ya faɗi mana straight kuma it's not like previous fault ne ake yi. Dumsor aka sai light aka kunna dumsor, but our minister was saying that it's dum siesie.
Duk da dai kana duk da dai kana Batun dumson nan, bari mu shiga cikin dumso story nan, inda minority cikin parliament suke nuna cewa kamar mismanagement ku this government shi ya kawo wannan wanga dumso da muke ciki.
Ana kashewa, ana gyarawa.
Ya yi maganan ne bayan da Kofi Kapito kuma ya zo ya ce matsala da muke fuskanta na kashe a kunnen ga duka saboda wai ba kuɗi ne, an mismanage economy nan, ba kuɗi da za a sai fuel, gas a power producing companies da suke ba VRA da ECG wutan lantarki, ba iya ana biyan su kuɗin su. Mutane na amfani da wutan lantarki ba ya biya. Farko government na subsidize, yana taimakawa wurin kuɗi. Yanzu sabida IMF program da muka je muka sa kanmu ciki, yanzu wannan kuɗi ba shi nan.
Bank of Ghana kuma da take taimakawa kaɗan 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 tana baya kuɗin ana push, yanzu an hana ta ba da wannan gudunmuwa. Abinda mafarin ya sa Ghana mu shiga cikin yanayi da muke ciki kenan.
Malam Fari, na gode. Kaga yan Ghana sun gane hali NDC. In mutum NDC ya faɗi ma sai nan ga, wallahi ka gudu, don ka sayar bai kare ka da kyau. Don maganganun da suke faɗin ga 20, 2013, 2014, 2016, 4 solid years, 4 solid years, yan coastal they prove it. An zo ana demonstrations upon demonstration because of dumsor. Wani abu yasa when ba di ba kuɗi a power machines for the ECG ya zo out, ya zo a faɗi. We didn't say anything for them.
Ta akwai kuɗin.
ECG ya zo out, fault ne ake yi, maintenance ake yi. 7 years kwana cikin light in ba yi maintenance ba, do you think mun samu kan da muke son shi? No. Time in the somewhere last year when our minister of energy yake expansions of ya sunan shi, high tensions, ya faɗi wai yana expansions, amma don garin na budewa. Isa an yi NDC na magana kamar su suka doki kuɗi a jifinsu suka bari komi cikin Ghana ga yau no magic sai zai saya. Gashi nan Mahama was contradicting himself. Wai yana yau ma ya zo bai samun kuɗi ma rule, bai samun kuɗi ma. Secondly, ya zo no shi bayan shi ne ya zo wai yan Ghanaians ma suka vote ma NPP ya yi surprise. So if you know you can't get money to rule, why do you want to come? You see, Ghanaians will see where this man is coming from. He's too, I don't know the word to use for the man. John Dramani Mahama is too confused. Bai saba ganin da for Ghanaians ba. We know. Na ce always ni ban kariya, I will say the fact. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da insha Allah incoming president Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ko ina da su samu time, space da mutane suna faɗi musu, sun san garin na cikin, how do you call it, muna jin jiki. Ba su taba sai wani sun faɗi kuma su dead goats ba ne ko wani. It's like, a leader is a role model. So in aka baka wannan, in gane suka vote maka ka zo, at least wanya hwɛ ma wasi a wombɔ no korɔ no. You can't insult Ghanaians by telling them you are a dead goat. Ghana is not fenced. If you know you can't stay, go. No, Akufo-Addo will never tell anybody. And likewise Bawumia bai faɗi ma wani man Ghana ba fence ba maka ka wuce. Esa in ya NDC yau sun zo wasu na neman ƙarfin gari. Mu, we believe in democracy. A sake wani ya zo, wani ya zo, amma this one mun san ƙarfin mai shi. Mai shi already wayan ya zo garin bai samun kuɗi yi, a bashi honeymoon one year. Isa an wanda ka vote ma wani, a bashi honeymoon one year, ya garin da ya je maka. Yan NDC yau suna magana wani abu government ya yi, wani abu government ya yi, kamar su suka yi komi cikin garin ga since Kwame Nkrumah days.
Ka ce faulty transformers shi ke cause wannan problem da muke da shi. Don me yasa gwamnati ya zamna 7 years without maintenance, frequent maintenance, aka zamna ba yi gyara ba har aka zo aka samu
Malam Fari, I didn't say faulty. Ban ce na ce ana maintenance. I generalize it. I didn't say faulty.
Maintenance.
Ana maintenance.
Ana kashe wani sha Jiya ni, for instance, jiya ni, for instance, gidana, how do they call it, half current ya suke
Ana maintenance.
Low current.
Low current.
Low current, low current.
Low current, man.
Ko TV bai ya kunnu, light na ya kunnu red amma bai zuwa.
Malam Fari, Malam Fari, shi na faɗi maka kamar ban zama kan TV in yi karya.
Wannan kuma maintenance ke cause.
Low current ba yau ya fara ba, kuma in baka samu kace kana samu, Allah na duban ka. Ko ni ina kwana cikin light off ai. Yes, isa abin gari ne, ana gyarawa ne.
Ba muna neman timeline, yaushe da su kare?
Oh, latest.
Don an zo an gaya muna somewhere Somewhere last month an gaya muna kamar an kare, amma gashi muna nan ciki.
Yankuri. Wai ce an kare?
Yeah, mun ji yan ECG sun fito sun zo sun ce an kare.
Wai faɗi maka?
Yeah, ba gashi muna ciki.
Wai an kare like how? Ni ban ji wannan ba.
An kare maintenance.
Ban ji wannan ba.
Baka ji ba ko?
A'a, ban ji wannan ba. Latest by insha Allah this month ending. Wannan dai I can assure you, I can tell you here.
An kammala.
Insha Allah I end with the maintenance da ake yin da komi. I'm end with it.
Yau 20.
Ka yi ra'ayi da wanda suke cewa a kawo timetable, domin yanzu haka dan na bar
Yau
Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, ni an kashe na sannan na zo nan ga.
nan na je gida ban sani ba ko an kashe light na ko
Yes, I will not sit here and lie to the people.
To da baka sani ba yana da kyau baka san kamar za a kashe light ga ba sha kashe kowane lokaci ana ya kashe light.
The viewers. Malam Fari, it took NDC for more than half of a year. That's more than 6 months before suka ba mu timetable.
When things got worse and people were crying, people were doing everything.
Abin Batun NDC da NPP ne. Ba Batun what Ghanaians are feeling.
No, it's not. Muna check Weight nan ne. Difference. Da ka je out kake interview, wallahi an faɗi maka, na duba kan TV ai. Sun faɗi maka kamar even what they are experiencing, they know. Once you put off light, it's doom. If you put it on, it's so.
Shi yasa ba mu ci ba mu samu ci gaba, ba mu Kasa ba mu ci gaba.
So with the dumsor nan, there is difference.
Ba mu samu ci gaba.
That's
A bar komawa baya.
Ba komawa baya, wannan dai normal ne. Wannan the only thing they are expecting is inda abin ya yi gaba, a kawo timetable ko gan kamar yau ina da light. Just somewhere February muka fara experience wanga. Yau muka fara, it's not up to even 3 months yet. Isa in minister wai, oh, na samu more than 3 months na duba, still ya kamaci a duba. Why would the timetable change?
How is this going to affect your chances in 20?
Oh, Ghanaians are very discerning. Mu NPP ba mu faɗi ma yan Ghana kaman they have short memory.
Yau dai kaman kamarar nan kake magana.
Ba mu faɗi ma yan Ghana kaman they are short memory.
Ba ka fira da
No, ba ka fira da kana fira da shi, bari fira da kamara nan. Ba mu faɗi ma Ghanaians kaman they are short memory. Mu mun ba su hankuri, mu faɗi musu hankuri ya fi komi. Kuma garin nan ana shiryawa ne. It's not a day something, it's a process. Yeah, man, it's a process. Esa mu mun faɗi ma Ghanaians gaskiyar da ke ciki. Don in gari ana government na aiki, in wani abu ya zo, in ya fi ƙarfin shi, dai faɗi muku. An faɗi muna dumsor 4 years cikin dumsor.
Zaka kai kana So ka fidda zobin nan from aka kari na ne.
Aya kasa 3 days.
Kai na baka time kai magana, ka ce baka magana ne kai da kamar na.
A ai time da yake haka ba kai magana ba isa dole.
Ni bai magana ba.
Da nake haka, na ce na haka ba mu kare program lafiya.
Bari ya shigo, bari ya shigo.
Shi ke bari maka esa light nan ana maintenance ne, ana maintenance.
Time ya
In Allah ya da, by ending of this month, insha Allah, an carry maintenance na Ghanaians will get their light stable like they were enjoying since 2000.
Unfortunately, ba mu ya mu yi fira Yadda kake gari ya kamaci ka zo ka sai airtime sha baka one, kai kawai kana magana da kamara.
Oh, I can. I have the sponsors. I can lobby sponsors for myself and come and do it. And I can do it.
To, Honorable.
You know.
The original authentic Saddam Hussein.
Malam Fari.
Na shigo ciki.
Ni kana ji, Malam Fari, na yarda kaman gaskiyan President Mahama mutumi ne na ike ya duba nisa, ya yi tunani kaman akwai gobe.
Bi ma'ana visionary.
Visionary. Kuma do mun ba mu yi ra'ayi da shi kan wasu investments in terms of wasu ababai na lokacin shi isa kuɗi ciki, shine irin wani abu kaman da ya sai Ameri Power Plant. Wannan lokacin mu ba mu yarda da wannan sai wannan Ameri Power Plant nan ba. Amma yau na yi imani kaman Ashanti Region sun samu power saboda Ameri Power. Wanga magana, Malam Fari, ya fito wajen Egyapa Mercer, Honorable Egyapa Mercer, former Deputy Minister of Energy, NPP.
How truthful is this?
Wai I must admit that Mahama is a visionary.
No, no, source, source, Source.
Ina zuwa. Je.
No, I want the source. I want the source.
Ina zuwa. Bari in kare mana. Na kama source.
Source, source is very important.
I must admit that Mahama is a visionary.
Source, Source.
We must have criticized his investments in the acquisition of Ameri plant. But today, Asanteman can have some power. Na baka source.
Where did
Na zuwa. Na zuwa, na zuwa, nan baka source sabon kuɗi.
I want the source.
Yanzu
Where did he say?
Saddam ya zama ya duba cikin kamaranga.
Samu source na mana. Bai ba mu source, bai create wani abu ya faɗi. No, ba mu source nan sannan ka continue with your discussion. Give us the source. Let's know the source.
Na point
Bari mu samu source.
Ba magana da ke ni da duba cikin kamar.
Bari mu samu source. Kamar da ka duba naka ne ka duba ciki. Bari ba mu source na.
Na bana fite kamaran kan
Bari ba mu source.
Bari duba kamar.
No, Malam Fari.
Na ba kashe kamaran kamaran na ba kashe kan
Bari ba mu source. Bari ba mu no, bari ba mu source. He cannot just say no. Bari ba mu source. He cannot cook anything here. E ba mu source.
Well, good evening, my brother. Salam alaikum. We are tired of their lies, both of them, the NPP and NDC. You didn't add your name. Yeah, you kuka kara mana sunan ku.
Got disappointed.
Did I hear the NDC guy say I'm disappointed NPP guy? The guy, well, he's right, but you should know that Cheddar is coming. The NPP guy is still talking, talking. Ah, NPP is total scam with their headmaster Nana Showboy.
We Alhaji Ibrahim, so I like the NPP man. He is always on point.
Thank you.
Tell Honorable Razak we are not going to vote for the NDC again. Well, good evening, Malam Fari. The NDC man is misinforming us. When teacher trainee allowance was cancelled in 2014, no single structure was added to the training colleges. No loans was granted to teacher trainee students. So I don't understand why the NDC man is misinforming the public. Wai Malam Fari, tell the NPP guy it's a big time what dot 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 dot. Tell him that we Ghanaians really need professors' knowledge to solve our problems. This is Amish. I like the NPP man. I read this one already. Wai Malam Fari, can you please talk to the NPP guy to calm down? It's not a fight. Are you listening? You watch me now. Watch me.
I should watch you.
Yeah, it's not a fight. It's like he has taken it personal.
Cup.
Oh, you've taken the.
World Cup.
You see, you are talking to me. Then you turn and you are watching the camera.
Your producer just was watching the camera.
Who told you to?
Your producer was saying that you watch the camera. He was looking like this, like this.
Malam Let me come back to my point. Malam Fari, kana ji na? With all sincerity and with all honesty, I'm very disappointed. Kaman Saddam ya zama ya duba cikin kamara ina faɗi ma Ghanaians kaman ba dumsor. Duba.
Did I say that?
Ko dun kwata ne dumsor.
No, did I say that?
Kana ji?
Malam Fari, you see, ban faɗi ma Ghanaians ba.
Wai machine Oh,
Na ce difference na cikin.
Our viewers want to come in. I beg you. Our viewers want to come.
Allow me to.
Ya kuri wake kan layi.
You mentioned my name. You
Hello.
I'm not heckling you.
Hello.
Hello.
Na'am, sunanka da inda kake kira.
I want to talk to Saddam. Eh?
Saddam, yeah.
Yes. Tell him say Yabot want to talk to him.
Yeah, he's yes. Talk.
Make I talk to him.
Talk to her, they listen.
Kindly kasa wai OTA wai mepa kyɛw.
Ka kyerɛ Saddam sɛ when na NPP baeɛ onim NDC nka sɛ waboa no pii adɛn na afei na ɔyɛ saa.
Ɔsi dɛ.
Mepa kyɛw, yɛ afrɛ no personally na bisa no wai. You can also call us on 0553 683 010. Wai da bɛn na woba NDC mu, NPP mu, NDC aboa wo da? Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka da inda kake kira.
Malam Fari, sunana Alhassan Sisi from Zainu Central.
Na'am, ina jin ka.
Malam Fari, ya kuri mutumin NPP nan ba. Kamar yanda wani dan wana yake kamar ya bari zuciyar shi zo kasa. Ka gani firan nan kamar yadda suka faɗi ana educating ne, ana inform. Amma some of the informations are very, very, very bad. You see, ina gwada kamar su sun gina university. Ko ba haka ba? Ni na yi wani tambaya ba ka riƙe wannan masani ba. Da ya su gwada muna source of inda university na aka gina. When the loan was acquired.
Kira mai mana.
Shi ya kira ma. Yi masa.
Ah, na faɗi mai ai.
Shi masa.
No, na faɗi mai.
What the name of that university?
Allow my
Ka gani today, if you go out and ask teachers training allowances, how much are in arrears? Are you getting my point?
Sometimes over a year.
Over a year. So if you promise people you are going to restore allowances, the last time I called when they were agitating of the allowances, na faɗi musu kaman ba, they have already chopped the allowances. Because, yes, if somebody is building an hospital for you to come and work, you use that for, what do you call it? Abin ga, ka duka wannan ka karɓi allowance. In ka kare, ka ta zama gida ai.
Thank you, thank you. Mun gode, mun gode ƙwarai, mun gode da naka ra'ayi. Kai kuma kai ka kira 0553 683 010, kai kuma ka tofa albarkacin bakin ka kan shiri. Yankuri, wake kan layi? Hello.
Hello.
Hello. Well, kai ma ka kira, yankuri, idan kuka kira ku kashe muryan television ku nan, ba ka ba mu yi fira da ku. Yankuri, wake kan layi? Hello.
Muhammadu daga Accra New Town.
Muhammad, Accra New Town. Tofa albarkacin bakinka.
Ina gaida ku duka wurin.
Muna amsawa.
Kaga mutumin ya NPP na yanzu abin ya zama musu takashi. Ba su da fira, isa kowane time aka kira su aka tambaye su one question shi zama takashi. Ce man di mani na kamar shi kire magana ya zama bebe ma kawai ma yan gana su yi mai magana. Ba ga mutumin NPP ya gi yanda yake ta takashi takashi ba, firan shi ya kare, ba su da message. 2024 da ikon Allah Nana Jean Mensa ta bar su gane kamar yes, mata kuma na cikin mutane.
Mun gode, mun gode. Yi hankuri, wa ke kan layi? Hello? Hello?
Hello?
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Insha Allah.
Insha Allah.
Na.
Ina?
Daga Kasoa.
Kasoa, muna jinka.
Eh, na ce ba. Mutumin NPP ba. Ina son batun shi. Eh, mutumin NPP nan. Ina son batun shi. Ina magana, amma sometimes nan ba. Ya san kamar politics ake yi. Ka gani, ke ni nan da ya ce kamar ta samu 70 years tana tafiya cikin ta na rawa-rawa. Ta je wurin nan kura. Ta wurin nan da yake ce lokacin da Akufo-Addo yake bidan matsayi 2016, Akufo-Addo yana tafiya ana rikan shi ne. Ana riƙa Akufo-Addo, ya kai wani wuri ma da kai shi ma Akufo-Addo ma ban so wani magana ma ne don babba ne.
Kaka yi bi da kyau.
Akufo-Addo ya zo ma ya collapse aka doke shi lokacin da yake bidan president, amma kagan da ya samu president ina ci ina shan ana mai allura, dole ya yi ƙarfi.
Mun gode. How can you say this?
Kudin Ghana na.
Yi hankuri, wa ke kan layi? Hello.
Hello.
Yi hankuri, sunan ka da inda kake kira. Hello. Hello. Yi hankuri, idan kuka kira kuna son mu yi fira, yi hankuri ku low TV setting ku. Hello, wa ke kan layi? Hello. Na'am, sunan ka da inda kake kira. Hello. Please, when you call us, kindly lower or just mute your television set because we cannot speak to you or talk to you whilst you are listening to us on TV. Yi hankuri, wa ke kan layi?
Yi hankuri, Isa Ibrahim kawai ke.
Muna jin ka, ina kake kiran mu?
Ina kiran ku daga Valley View.
Valley View University ko?
Exactly.
Na, muna jin ka.
Eh, abin da nake so in tarfa albarkacin baki na shine kaga NPP ba su da fira. Kuma NPP sun san kamar sun fail. Saboda irin yanda muka san Ghana da irin yanda suka zo suka bar mana bashi da irin ƙaryan da suka yi ma John Dramani ya sai gida daga ya sunan shi Dubai da abubuwa duka propaganda. Suka zo suka ci mai mutunci wai shi incompetent. Amma kaga yanzu kamar wani yana kallon TV ne, yana ganin player, ga player, wai kai ya kamata ya score, bai ya score ba, ya mai wasan yara ne. Amma she ya zo wurin, wurin zai gani ashe abin ba wasan yara ba. Ya sa su yi haƙuri, sun fail, su nemi wuri su zamana. Abinda za su faɗi duka wani almara ne, wani ne ya sunan shi, gata nan gata nan ku ne suke mana, saboda ba su da abin da za su ce magana.
Mun gode, mun gode ƙwarai.
Batun school feeding da menene.
Mun gode, mun gode ƙwarai. Sabida we actually want you to talk, but sabida ƙarancin lokaci, yanzu na doki last caller na ya so mu dasa aya. Yi hankuri, wa ke kan layi? Hello.
Hello.
Na'am, sunanki da inda kike kira?
Ina kira from Adenta.
Adenta, sunanki?
Eh, Hausa.
Yi hankuri, sunanki?
Sunana Widad.
Widad, na'am, muna jinki.
Yan ba. Two parties na duka su ba mu da lafiya. Wallahi mun gaji da su. Mun gaji da su.
Sai yanzu haka wa kike so?
Ni yanzu haka ba mu son kowa.
Ni too, left, like, left with me alone. December ballot na suka kawo 6 a.m. na to 5 p.m. su ko 6 p.m. su na su zo su daga empty ballot boxes.
I like your spirit.
Sojoji su take
I like it. Mun gode ƙwarai. Well, good evening, my brother. But please, it's time the dirty politics stops in this country. Why, apart from this party wins election, there is nothing inside. No. Nana Buaje Trimudehene, watching from Hwidiem.
That's right.
Wow, Hwidiem. Thank you very much. Your message is not very, very clear. Next time. We Malam Fari, today's show, the B keke. I just can't stop laughing. We need callers like this to laugh out loud. Thank you very much for doing the watching. Insha Allah. These are your Wednesday guys. Ranan Juma'a za mu dawo kan dandalin ku mu kawo muku wannan shirinmu na Ma'auni. Now the promise is going forward because mun shiga cikin kaka na siyasa, I mean political season, inda wannan shekara za a je a jefa kuri'a 2024 December 7. Insha Allah mun shiga kowane constituency kasan Ghana mu san yadda yake. Mun nuna muku constituencies da aka yi voting skirt and blouse. Mun nuna muku constituencies da in NPP su dai suka win, winning su nan marginal ne. In NDC kuma suka win, winning su marginal ne. Mu kuma ban kusan constituencies da NPP ba su su je wurin, wanda NDC ba su su je wurin. These kind of constituencies are usually in the Ashanti and Volta regions, where the NPP cannot go and the NDC cannot go. But this is where you can be, Baina TV, on this show Ma'auni, wanda ni sunana Malam Fari na gabatar. A MCR akwai wanda ya taimaka mini, Sami, Sami, Prophet Sami. That's how I call him. And of course, shi tare da ɗan uwan shi ɗaya da ke wurin, remind me, the other guy at the MCR, the other guy at the MCR. It's a free show. Courage, courage. Thank you very much. Udina yira mitrim. Yɛbɛfa ne saa. Su suka taimaka muka kawo muku wannan shiri, executive producer Rashida. Wanda suka zo kuma wakilan jam'iyyar siyasa, Honorable Abdulrazak da Alhaji Faruk, the rebel leader, ni rebel leader ya zo ya yi ya rebel na studio ga. Mun gode ƙwarai da ku kallo da kuka yi da kuma kira da messages da kuka turo mana. Ranar Juma'a za mu dawo akan wannan dandali na Ma'auni. Ku kasance da Baina TV, always connected to your world.
Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Tradition.